Well, duk da dai satin da ya wuce mutane da dama, musamman mu da muke tare a cikin wannan zauren, mun ɗan yi fama da turka-turka na abin hawa. Kuma kwatsam shi yasa ina ga Malam Hassan ya yi taraf ya gudu ya bar mu, ya ji ya sha iska shi a tudun wadan ɗan kade, ka gane? To amma ni abin da ma nake tambaya a nan, ni dai na ga ya shigo mana hannu biyu zikau. Kuma normally idan mutum ya yi tafiya yakan ɗan zo da ya tsaraba ko wanda abokan aikin shi za su ɗan shana su walwala.
Tabbas akwai wani
To ban dai sani ba ko ke Hajiya Habiba ya baki
Ni ma ban ga ya shigo da komai ba a tare da shi.
Abdulrashid, kaifa?
Ni a tunanina akwai abin da ya shigo da shi, kuma dole zai fasa kwan. Ba sai mun masa shi ba, mu bi shi a hankali, kowa zai kashe masa kwaɗayin harshen.
Eh, to To ai kare da aka ce ana biki a gidan sai ya ce ya gani Yawwa, ka gani?
Mu gani a ƙasa ba?
To yanzu dai ba za mu
Ba ku nuna, ba ku duba account balance ko kenan.
Akan balance.
Gaskiya ni ban ji alert ba.
A ko dai wai ta vibration a silent kai.
A'a, waya ta.
Na turo da sako ga oga gaba ɗaya, na ce an raba jama'a. To sani ko dai shi ne bai turawa ko kuma ku ne ba gani ba.
To a can ya makale.
A bashi, ai inda ba ƙasa nan ake gaddama ko.
Haka ne.
Duka insha Allah nan da awa 1 da wani wasu 'yan mintuna ko awa 1 da rabi za mu gama wannan program ɗin da muke.
Idan ya tura ba.
To za mu je mu turke oga mu ce to shikenan. Ya ake ciki?
Shi isa na ce mu bi shi a hankali.
Gaskiya ne.
Kada mu yi gaggawa mu rigayi malam shiga masallaci.
To shikenan, muna maka barka da zuwa Malam Hassan, dan mun ɗan yi kewar ka kawana biyu, musamman a wannan program na Idan Matambayi.
Gaskiya ne, na yi miss ne.
Katsan Malam Hassan, Malam Abdulrashid, Hajiya Habiba, daga shekaran jiya zuwa yau na san mun dan fuskanci barazanar abin hawa saboda bisa dalilin banning ɗin okada da aka yi. To amma ni kuma sai nake ganin wannan bai kamata ya zama tsaiko ba, tunda dama ita wannan doka ta hana yin amfani da okada, wato a caɓa kenan a nan Kano, doka ce wadda ta daɗe, ta kai aƙalla shekara 10. To amma ban san me yasa kuma a 'yan kwanakin nan, musamman kwana 3 daga shekaran jiya zuwa yau, abin ya ɗan addabi ya shafi zirga-zirgar al'umma ba.
Eh, ka gane ne, abin da yake faruwa shine, ka san tun a 20 is it 13 ne ko menene, a gwamnatin Kano ta soke zirga-zirga ababen hawa na a caɓa kenan mai goyon ɗaiɗai. Ka gane? Amma na kuɗi, ba na ɗaiɗaikun jama'a ba. Wanda ake shi a caɓa ne, in aka ce a caɓa kowa san na kuɗi ake magana.
Na kuɗi.
Amma idan kana da mashin ka personal, za ka hau kai kaɗai. Ko da jincen ɗin ne, inda kai kaɗai za ka hau, zai tashi a matsayin kamar personal. Amma idan za ka goyi passenger ne a biya ka, shine aka hana, ko su Bajaj da sauransu, tun a 2013 nake tunanin. Sakamakon rashin tsaro na wancan lokacin. Saboda an ga cewar masu wannan kawo hare-haren su Boko Haram da sauran a wancan lokacin, yawanci ga cewar akan wani mashin suke mu'amala. Kuma yana ba su yana ba su sauƙin shiga lungu da saƙo na gari domin su ga mafaka, su ga inda su kai sako, inda su kai harinsu da sauransu.
Sukan yi amfani.
Wanda ya sa gwamnatin Kano ta soke wannan zirga-zirga ababen hawan, ka gane? So kuma bayan wajen shekara 10 ko sama da haka ko ƙasa da haka da yin wani abun, sai ya kasance kuma wasu daga cikin lunguna na biranen Kano ana samun 'yan acaɓa suna yin acaɓa a gurin. Dalili ko saboda maybe a dai so bai cika zuwa gurin ba, ko kuma saboda rashin kyawun hanyar gurin. Amma dai misali ko a nan ma ka duba bakin Zaria Road, line ɗan Hassan, za ga dattawa suna tsaya suna ɗan acaɓa kawai, irin shiga cikin bypass da sauransu, iya nan kawai suke yi. Sai ya kasance kuma abin ya yi daidai da rashin tsaro na wannan lokaci na 'yan bandit da ake ɗauke ɗauke mutane na kidnapping. Ka gane? Sai hakan ya janyo hankalin jama'a, suka ce kai, a can wancan garuruwan su Zamfara da sauransu inda ake wannan ɗauke ɗauke mutanen, su ma kusan da haka aka shigo su. Kuma sai ya kasance su 'yan acaɓan da ake gani sai a ga bakin fuska ne. Kaga wannan zai janyo hankalin mutane, suka ce kai, ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki, saboda an ga abu yana matsuwa cikin makwabta, ya zo Katsina, Zamfara, ya shigo har ma a wannan watan na Nuwamba nan an samu wasu 'yan bindigan sun ɗauki wasu mutane yankin zai Tsanyawa ne da Shanono, wani gefe na jihar Kano.
Mataki.
So wannan sai ya janyo hankalin mutane, aka an karar da gwamnati akan cewa ga fa abin da ke faruwa a wasu sassa na cikin biranen Kano, ana samun 'yan acaɓa wanda ba san ba su ma kama da mutanen Kano ba.
Eh, kai ya zama kamar na katse ka, ai ba ma gefe-gefe local government da sauransu duka, ina ga shekaran jiya ai an kama, akwai rahoto da ya zo musamman na cewa an kama wasu wanda ake zargin 'yan bindiga ne, wanda har mutum huɗu, wanda har mutane suka yi ta cicirundo kan cewa a basu su ɗauki doka da hannunsu. So kaga abin Tun da ana jin shi ma a ƙauyuka har ya shigo cikin gari kenan.
Yanzu har ya shigo cikin, tunda kamar a Ƙofar Ruwa na ji an ce.
Of course, haka ne.
Kaga kuma Ƙofar Ruwa cikin ƙwaryar Kano ce.
Cikin ƙwaryar Kano ne.
To, in dai haka ne, gaskiya gwamnati ta yi abin da ya dace, saboda dama ita ya kamata ta sa ido a ko'ina na sassan Kano, saboda hakkin al'umma ya rataya a wuyanta ne.
Haka ne.
Kuma mutane na san da yawa za a ji zafi saboda yanayin yadda abin hawa yanzu zai yi wahala, don acaɓan tana rage wa mutane zafin kai. In kana da uzuri za ka iya zuwa ka yi a kan lokaci saboda akwai abu wadataccen abin hawa. To amma rashin wannan acaɓan, dole mutane za su koma su sake ɗaukan karatu kamar na baya kafin su saba. To amma in aka yi haƙuri, na san za a ci riban wannan abu, saboda duk ana yi don lafiyarmu ne da ci gabarmu.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne.
Malam Abdulrashid, haka ne, amma dokai koko dai ni ina tunanin mutane ne ba su fahimci dokai ba, don saboda daga shekaran jiya zuwa yau gaskiya in ka bi tituna, musamman ma da daddare, ka gane, za ka ga har suna pep ɗin, irin suna pep, sai da abin ya shafe su. So abin da ni ya dinga ban mamaki, ka san tari da yawa wani sa idan gwamnati ta fitar da doka, to mutane, ɗaiɗaikun mutane ne suke tsayawa su saurari shin ina aka dosa, me ma gwamnati take cewa game da dokar nan, shin ina meye da me aka ƙayyade. Ka gane, mutane da dama sun zo sun ɗauka cewa ai dokar ba akan babura ba ne, wato mashin mai kafa biyu wanda ake acaɓa da shi. Sun ce ai hadda napep, a daidaita sahu.
Ka gane
Sannan abin da kuma ya ƙara ci mutane tuwo a ƙwarya, ya ƙara addaban mutane, ya hasala mutane, shine cewa dokai ba wai ta tsaya akan acaɓa. Kai kanka da kake da mashin ko da private, irin misali wannan roba roba ake kiran shi, ko kuma yanzu za ga ana amfani da mashin ɗin nan mai caji, electric bike ko, to sun ce ko shi ba a yadda ka yi goyo da shi ba ko da matarka ce.
Ka san abin da na fahimta shine, ka san Bahaushe yake cewa idan wanda ya faɗa ruwa ko tsumma ka bashi kama zai yi.
Ko takobi.
Sannan kuma Yawa, sannan kuma aka ce Yawa, idan yawa shi ko takobi ka bashi.
Ko takobi.
Sannan aka ce idan maciji sare ka ko mai gani zaka firgita.
Ko tsumma ka gani zaka firgita.
Tunda har aka ankarar da gwamnati akan waɗannan sabbin fuska suke shigo Kano suna acaɓa. Abin ma dai ƙara ba mutane tsoro shine za ka ga za a ɗauke ka gurin da ya kamata a ce an caje ka 500, 700, amma sai ka basu 200 sun karɓa. Kai a matsayin ka ne mai hankali ka ce, kai, anya wannan ya san abin da yake kuwa? Anya wai me manufa wannan? Gurin da ya kamata a ce na ba 500 amma na baka 200. Sannan kuma gurin da za ka yi ne baka san gurin ba, ni nake ba kwatancen gurin. Kaga wannan ya nuna ka ce bako ne kenan.
Bako ne. Kai ba ɗan gari ba.
Dole hankalin mutane ya dawo jikin su ga ce gaskiya akwai abin da ke faruwa. Kila waɗannan mutanen baki ne suka shigo suke son san lungu da sako na biranen mu, in ya so daga baya su far mana. Ka gane? Kuma ya kafin kai magana, abin da yasa dole za ga cewar doka ta faɗa da har ta kai ga wanda ma yake da abin hawa nashi na ƙashin kansa, saboda tunda kaga an dakatar da waɗancan, to wataƙila su yi tunanin cewar bari mu ma mu sai irin electric nan, ko kuma bari mu sai personal wannan an gana san ba na acaɓa ba ne, mu riƙa yi, in ya so mu yi mu yake mu yi basaja. Kuma kar ka manta wannan doka ne sahun tun shekarun baya an sa musu doka ƙarfe 10 dare. Tun wancan lokacin ba doka ba cire ta ba, kawai dai ta yi laushi ne.
Karya ta ne suka yi, amma ba janye dokar aka yi
Ba zai tana na har yanzu daren dam. Naji maganar wannan a kakakin 'yan sanda na jihar Kano, a Abdullahi waye?
Haruna Kiyawa.
Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi magana cewa wannan doka tana nan har tsawon lokacin tana nan, ba wai an cire ta ba ne. Kawai dai tunda ka san in aka samu sauƙin al'amari sai a dan kau da kai abin, amma ba wai an cire ta ba ne. Shi yasa zaka ce yan adai sun sukan haura 11, sukan kai 11 ko 12 a wasu sassa na cikin biranen Kano. Amma tunda aka samu ɓullar waɗannan ɓata garin, dole zai kasance duk wani abin hawa da kake da shi zaka dole za su haka, so za ka faɗa cikin zargi ne.
To amma kuma jiya na gani a social media, na ga wani lauya inda ya yi magana cewar wannan doka ba har da masu ababen hawa na private aka ce ba.
Dama abin da ya sa ni kin ji ne, Hajiya?
Yanzu kamar idan kana da ɗan uwa wanda kake zuwa kasuwa tare da shi, sun ba da dama za ka iya goya shi ku tafi kasuwa. Iyakaci idan jami'ai sun tsare ku, za ka yi musu bayani ne ai dan uwanka ne ko kuma matarka, an ba da wannan damar. Saɓanin wanda ya fita sanarwar cewar gaba ɗaya an hana goyo ko da na abin hawa na gida ne.
Gaskiya ne.
To sai na gani jiya a social media wannan lauyan ya yi magana.
To amma kuma ai wannan kin ga ai batu ne na lawyer, shi su waɗannan jami'an tsaron kafin kai musu nan bayan da su yanzu.
Ko jiya na gani a har da na ababen hawa na gida an kama sosai.
Na yarda dokar dama babban da ababen hawa personal iya wannan acaɓan ne, amma ka san aka ce a tunda wake ɗaya shi ke ɓata gari, sakamakon ɓulla waɗannan ɓata garin zai kasance har abun
Ko ni kaina-
Ababen hawa na gida.
Zai kasance su ma abun zargi. Yanzu misali a ce na hau mashin ɗina, misali ina da Jincheng ko Bajaj, na ɗauko ƙani na zan kai shi makaranta, ba uniform ne shi wata kila, ko kuma zan kai matata asibiti, kaga ba uniform za ta sa ba, ko kuma wani aboki na mu je shi kasuwa ko ɗaura aure, ya za a tabbatar ce eh da gaske abokina ne? Ka fahimta? Dole zai sai an yi zazzafin bincike, su wannan jami'an tsaro sun tabbatar ce eh waɗannan fa ba waɗancan mutanen da ake zargi ba ne, da ko bari mu ba su tafi. Shi da
Ni abin da ya sa nake so in yi magana a nan, kaga magananka tana da ƙarfi, dole mutane sai an yi haƙuri saboda doka tana da zafi. Dokan nan kuma an sa don tsaronmu ne.
Kwarai kuwa.
Wannan abu da yake faruwa a jihar Kano ya shiga ta gurare da dama wanda kowa ya sani. Ban san ka ba, kana acaɓa, na hau mashin ka kai ni gida, baka san layi na ba, baka san unguwata ba ma, bare ka san ya layin take.
Nuna maka.
Kuma inda zan je 1000, na baka 200 ko 300 za ka kai ni. Ai akwai alaman tambaya, dan an ce in aka ga goro a miya to da magana.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To a wannan da wannan dalilan nake ba wa jama'a haƙuri da an saurara abu gwamnati a fahimce ta, saboda duk tsaron da za ta sa da duk takura mu da za ta yi, tana yi ne don kare hakkinmu da kuma lafiyarmu.
Wannan gaskiya ne.
Malam Abdulrashid.
Babu yanda za a yi mu samu nasarar rayuwa ba mu samu jarabawa a cikinta ba. Shi rayuwa tana kunshe da abubuwa da dama, dama da hauni. Wani lokaci za ka ga ta zo maka ta dama, wani lokaci ta hauninka. To kuma dama mu masu imani ne, muna da tawakkali. To kada mu zo mu zubar da abin da addini ya ɗaura mu a kai saboda son zuciya.
Sosai.
Wannan abu ya zo mana annoba ne, kuma mu roki Ubangiji ya kare mu da shi.
Amin, amin,
Amin.
Gwamnati kuma da take sa hannu dumu-dumu a kan wannan abin ta ga an daƙile ta, Allah ya bata nasara.
Amin ya Allah.
Amin.
Saboda nasaranta akan wannan ita ce tamu.
Amma ni tambayar da nake ana, ka gane, shi ne a irin wannan abubuwa da dama za ga gwamnonin jiha sun dakatar da ababen hawa, misali kamar jihar Gombe, ina wata 2 baya ko wata 1 baya, shi ma na ga sa wannan kwatankwacin dokar. Sannan muka duba shekara wajen 10 baya, lokacin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufai, shi ma ya dakatar da dokar acaɓa. In fact, har ta kai matakin ma da net service na waya aka dakatar shi a jihar Kaduna har na tsawon wata 6 domin da duka ya taimaka wa gwamnati wajen tabbatar da tsaro a jihar.
Daƙile.
Amma kuma duk da hakan ka duba za ga cewar duk da wannan matsayin matakin da aka ɗauka na dakatar da network da kuma ababen hawa, amma still akwai matsalar tsaro a wancan lokacin ke nake magana. Shin tambayar da nake anan shine, ta yaya gwamnatin jihar Kano za ta bayan dakatar ko kuma tsaurar matakan tsaro kan wannan ababen hawa masu kafa biyu da adaidaita da sauransu, ko in ce ababen hawan nan masu kafa biyu, wanda matakin gwamnati ta ɗauka ta tabbatar da cewa su kansu masu amfani na ƙashin kansu nasu personal su tabbatar ba su da wata mummuna aniya, ko kuma ya za a tabbatar da cewa waɗannan mutanen da suke bakin fuskan nan an tabbatar da cewa an yi flush nasu out, ko kuma an kore su, ko kuma an tabbatar da an tsaye da su a jihar Kano? Shine kawai tambayar nake son wani.
Ok. Malam Hassan, wannan tambaya ce mai kyau kuma mai inganci. Ya gane? Idan ka duba kafin ma gwamnati, tabbas wannan alhaki ne na al'umma. Ya gane? Al'umma su ma yana da kyau su ba gwamnati gudunmuwa. Ma'ana gudunmuwa da nake nufi al'umma su ba gwamnati shine, yanzu ai al'umma su suka taka rawar gani wajen sanar da gwamnati ko kuma jawo hankalin jami'an tsaro cewa shin gafa wani bakon al'amari yana faruwa a jihar Kano, musamman cikin gari.
Da ya samu.
Ya gane? Duk da dai na ji kishin kishin dama cewa gurare irin su Sabon Gari an ce dama akwai wa'anda sukan yi wannan acaɓa ɗin. Ya gane? To masu hikima sun ce maso abinka ya fi ka dabara.
Ya
Ya gane? So al'umma su daina kosawa, su daina saurin kosawa, su daina tsayawa kara zube, su daina yin shiru. Dole lokaci ne da za mu dinga amfani, saboda abin da nake nufi a nan, idan da tintini ana irin wannan yunkurin na cewa idan ka ga wani sabon abu ko wani bakon abu, kai sauri ka sanar da jami'an tsaro, to da tuntuni an irin wannan taɓarɓarewa ta Da bai kai haka ba, da bai yi kamari ba.
Da ba a kai haka ba.
To don haka al'umma ya kamata su ba gwamnati gudunmuwa. Ya gane? Su ba gwamnati gudunmuwa in the sense that sun taimaka, ka gane, suna sanar da duk wani bakon abu da suka gani. Ka gane? Su daina saurin kosawa, saboda gwamnati ba za ta yi abu don karan kanta ba ko don son zuciyarta. Ka gane? Dole gwamnati tana yin abu ne don a samu mafita, don a samu mafita
Kuma ni ina ganin, ka gane, baya ga wannan yunkuri da gwamnati take, ya kamata a sa ido sosai akan batun ba da gidajen hayan nan. Ka gane, saboda kaga duk masu shigo bakin, in ka shiga yankin tashoshin jihar Kano, tashoshi, duk wata tasha ta jihar Kano gaje kai awa 1, awa 2, za ka ganin baki, za ka ga adadin baki da suke shigowa Kano.
Bakin fuska da suke shigowa.
Ni da gida nake kusa da tashar mota, ina yawan gani in na je wannan tashar, sai ka ta ganin bakin fuska, bakin fuska, bakin maza da mata, maza da mata. Duk da mun san Kano, ka gane, Allah ya mata albarka.
Malam Hassan, yawwa, gari ne na kasuwanci.
Ka gane? Eh, to ai
Shi duk gari da yake headquarter ta kasuwanci, ka gane?
duk da kasuwancin ai kowa da
Za a samu shigowar baƙi.
Dole sai ka samu,
Ka gane, ka fahimce ni, duk da ce gari ne mai albarka kuma da kasuwanci, kowa da manufar da ke kawo shi. Wani zai zo ne da niyyar neman ilimi, wani zai zo ne da niyyar kasuwanci, wani zai zo ne da niyyar zama. Ka gane, ba shi ma da sana ko so yake sai ya zo ya ga yanayin gurin sannan ya san sana da zai.
Eh, bari in tuna maka wani abu da kila ko ka manta.
Abin da yake son magana ji hankalin gwamnati ne- Bari in karasa.
Okay.
Abin da yake son ji hankalin gwamnati na shine waɗannan dillalai masu ba da gidaje, ka gane, da su suna da ƙungiya, suna da association nasu, ka gane, ya kamata ce gwamnati ta janyo su, an zauna su da masu unguwanni, a tabbatar da cewa duk wanda za a ba gidan nan an tabbatar da waye shi. So dan in kana cikin harka ko kuma idan kana ta'ammali da irin wannan karɓar gidaje, za ga idan mutum ya je karɓar gida, wallahi ba kowanne ne suke tsaurar bincike su tabbatar da waye za a ba wannan gidan ba.
Mafi yawanci, yana kan hanya.
Abin da ka faɗa yana faruwa sosai, don ni na san inda ma hakan ya faru, shi neman shi ma ake yi.
Kaji ko?
Tun daga Maiduguri ake neman shi, amma sai ya shigo Kano.
Kaji?
Da ya shigo Kano ya je ya samu unguwa, ya kama gida, aka ba shi gida haya. Tun da ya zauna ko fita baya yi.
Haka suke, ba sa fita.
Da shi da matan shi da yaran shi ba inda suke fitowa, amma da aka bi diddigin abin sai aka gano ashe mara gaskiya ne ya zo ya nemi gidan haya aka bashi.
Malama Habiba, shine-
Da aka zo neman shi, case din sai da ya tashi har dillalan sai da suka kwana a ciki saboda me?
Kwarai da gaske.
Sun ba da gida ba su san wa suka bawa ba.
Wannan abin da ke faruwa kenan.
Points ɗin ma da take magana ai abu ne wanda ya zama ruwan dare, saboda idan ba zan manta ba, lokacin Buhari akwai manya-manyan 'yan ta'addan da kai su wannan su ne ma suka fito, akwai manyan 'yan ta'addan da Kano ta zama mafaka a gurinsu, sukan je su yi taɓargazar su wasu wurare can, ko da can da ba a fuskantar matsalar rashin tsaro, ka gane? To amma Kano sai ta zama mafaka ga su masu aikata laifin ta'addanci. Dan ba zan manta ba, wannan sirkin wannan dogarin na janar mariganyi Janar Muhammadu Buhari, ai akwai mijin, ina ga matar shi ne in ba dai kun manta ba, wanda hakimi ne ko dai mai wani mai sarauta ne a Daura ɗin nan, wanda da aka sato shi aka yi wannan din shi, ai a nan Kano aka ɓoye shi, wanda taimakon DCP Abba Kyari aka zo aka gano shi. Akwai kuma still wani, na manta sunan mutumin, ta wajajen Taraba ɗin yake, gawurtaccen ɗan ta'adda ne, ya gane, a nan Kano shi kan shi ya zo ya ɓoye, daga baya aka zo Yawwa, to Kano ta zama mafaka.
Nan dai kaga ta zama kamar mafaka kenan.
Sannan wannan angle ɗin da kai pointing out, Hassan, tabbas shi kan shi wata hanya ce ta da za a iya bi a daƙile matsalar rashin tsaro.
Kwarai da gaske, ƙwarai da
So akwai buƙatar cewa duk wasu waɗanda suke agents da sauransu na harkar ba da gidaje, so akwai buƙatar cewa a dinga tsaurara bincike a kansu, saboda in zaka duba da shekarun baya can, lokacin da ake bin tsari na irin masu unguwanni, ko za ka ga su suke ɗaukar suna ana tsayawa a yi duba sosai.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane, idan bako ya zo gidanka a matsayinka na magidanci, ba ma wai wanda zai kama haya ba, sai an bincika an ji daga yake. To kaga yanzu da aka samu ci gaba kuma, yanzu ne ya kamata a ce an samu saita da irin wannan abubuwan, ba wai a dinga zama kara zube ba.
Gaskiya ya kamata a sa idon sosai saboda abubuwan da suke faruwa gurin ko kare ba zai ci ba gaskiya.
To ka gani abin da ni ma nake tunani a nan shine maganan da ka kawo yana hanya, kuma na ga kai ma ka goyi bayan wannan magana.
Abubuwan ƙara yawaita yake yi.
Shi in ana son dama a zauna lafiya, kaga matasa maza da mata su suke haɗuwa da kowane irin mutum, ta kowane siga ya zo da matasa zai fara mu'amala.
Kwarai kuwa.
So matasa da suke tare da mu ya kamata su zama na suna da kishi. In suka ga abu ba daidai ba, sai su yi maza su ba da leakage ga abin da yake suke tunanin zai iya kasancewa. To ka san abu in aka ce maka ana zargi, to in aka tona akwai kanshin gaskiya.
Kwarai kuwa.
Haka ne.
To wannan abin zai kara wa security haske.
Ai ka gane ne Abin da ka faɗa haka ne, amma ka san akwai buƙatar a wayar da mutanen mu kai akan muhimmancin wannan abin da ka faɗa na whistle blowing.
Haka.
Na in ka gani abu, kai magana.
Kai magana.
Ka san ko in ce an sa wa 'yan ƙasa wani tsoro da cewa kar ka je ka tona asiri, kai kuma naka a buɗe. Misali kamar ba zan manta waki ban labari wani ne ko wata ce a cikin satin da muka fita, ya shiga ko talla yake ne ko mene, aka ce ya kawo cikin gida. Da ya shiga sai ga gidan ƙato ne, amma kuma mutum ɗaya gani, ka gane, kuma gani gidan lungu, sai ya fito a guje. Yana fito a guje sai je faɗa mutanen unguwa, aka shigo gidan, kafin a zo mutanen unguwa sun fita. So mutanen da ya gani ciki baƙin fuska ne, ba su yi kama da mutanen nan ba.
Haka ne.
Ka gane? To kaga wani zai ji tsoro in ya je ya faɗa, kaga shi za a matsayin prime suspect.
Haka ne.
Ka san duk inda ka kai bayani, ka san da turanci ake cewa all sources are suspect. Idan ka kai bayani, kai za a fara riƙe, ba wai a matsayin mai laifi ba, kai ne za ka yi leading a tabbata a ƙara samu wani information.
Kaga haka zai sa wasu su ji tsoron irin wannan abu.
Kaji ko? To, saboda jami'an tsaro sun sa mutane tsoro, in aka je aka gano ba daidai ne ko sai ƙarshe kuma kai abin ya faɗa kanka, kai daga taimako.
Ka kwana a
A wannan gaban, ka gane, a wannan gaban da kake magana, ita ma security ya kamata mu jawo hankalinta.
Ko kuma,
Akwai abin da za ta yi ta ɗan sauƙaƙa wa mai bata labari. In ka takura mai kawo maka labari, gobe ba za ka samu labari.
Sannan shi ma kuma ba shi tsaro.
Haka ne. Shi ma fa yana buƙatar tsaro.
Kuma shi ma na bukatan sa.
Eh mana.
Tabbas.
Malam Abdulrashid.
Yanzu ka ga misali, bari ina gaban da wannan, akwai ƙofar gidana, akwai wasu matasa sukan zo kullum, musamman kafin damunan da wuce, sukan zo suna zaune suna ɗan shaye-shaye haka a wannan, ka gane? Sai nawa makwabcin na magana da ke a ƙofar gidan suke zaune, sun ce ya kamata mutanen nan kai musu magana ba ka kai kake da 'ya'ya mata da ƙananan yara, kuma abin da suke sha yana shiga gidanka, zai iya gurɓata tunanin yaranka da sauransu, ya kamata ka musu magana. To sai na fahimci mutum kamar tsoron magana yake ji, da yake yare ne, ba Bahaushe ba ne. Amma tsohon asalin makwabcin na wanda ya tashi daga gidan wannan ya shiga, shi kam da ba shi da wannan matsala, in dai ya gani zai magana. To wannan sai kasance matsoraci ne. Ni kuma na son musu magana, amma tsoron da yasa bai musu magana ba a ƙofar gidan na suke ba. Idan dai musu magana sai a ba ƙofar gidan ka.
Baka da hujja.
Ba kai da gaskiya.
Bala Hassan,
Saurara ka ji mana, saurara ka ji. Da yake muna ga cikin manyan unguwa, sai na yi makwabci na magana. Ɗaya makwabcin nawa kenan.
Kayi kyan kama.
Kai kyauta.
Ka ga wani ke faruwa, shi kuma sai ga idansa. Da ya gani idansa, shi ɗaya makwabcin nawa, sai muka je muka faɗa wa yan vigilante na unguwar, kun ji abin da ke faruwa, ka gane? Da suka zo, still dai process ɗin da na bi haka aka sake bi, aka samu mai gidan nan, aka yi masa magana, amma still bai ɗauki mataki ba. Kai tsaye da yan vigilante suka samu yaran da suka musu bayan warning. To tun sannan dai muka samu sauƙin al'amarin. Saboda ni dama na saba, in dai na ga wani abu ba daidai ba na kan yi magana, ko yan shaye-shaye musu magana.
Yau to kaga wannan shine ɗabi'a ta ɗan ƙasa na gari.
So abin da ya kamata Makwabcin na abin da ke tsoro, wai tsohon gidan da ya taso irin haka ta faru da ba da shi ba ne, da wani ne da ba unguwar, yan shaye-shaye suna zo suna shaye-shaye, sai ya je reporting shi wanda ake a ƙofar gidansa, sai kawai yan sanda ne ko civil defense ne, ƙarshe a cikin jami'an tsaro aka samu wani ya fallasa asiri, ya ce ai wani ne zai faɗa wani ce kaza kaza kaza.
To kaga an
Suka dawo suka far mishi.
Yawa.
To tsoron da yake jikin shi ne ya
Ni kaina wannan gabar dama nake da wannan gabar
Shi yasa ya kasa baka goyon bayar a
Yasa kasa jin tsoro.
ne kaina nake ta so in yi magana tuntuni, saboda tari da dama ai matsalai ba wai ta jin tsoron hukuma ba ce, ka gane? Ka san mafi yawanci idan aka ce baka wannan matasa ne ko shaye-shaye, kai duk wani ɗan ta'adda, ka gane? So mutane wasu sukan samu tsoron shi a zukatarsu cewa kar su zo su tona cewa wane yana kaza, ka gane? Daga baya kuma ya zo abin ya retaliating kansu, ya dawo musu. To mafi yawanci mutane suna da wannan tsoron, ka gane? So kaga is high time yanzu, kamar idan ka duba lokacin irin su Maiduguri su waye, an samu irin wannan matsala ta cewa wannan dan makwabci na ne ko kuma wannan dan uwana ne yana wani abu da bai kamata ba, bari in sanar da hukuma dan a daƙile abin tun wuri. So irin wannan kin faɗa ɗin ko kuma rufe asiri da ake gani, saboda irin abu ne ake cewa ka bar duhu, kaman kendur misali, kana haskaka wani waje kuma kana kona kanka, ka gane?
Haka ne.
So duk irin wannan tunanin ya kamata mutane ya kauce daga kwakwalen, ya gane? Ya kamata musamman Wannan barazana ta rashin tsaro, mu ne da kanmu. Ba wai ya kan lokaci, it's high time mu daina jiran cewa he gwamnati ta zo ta yi kaza sai jami'an tsaro sun kaza. Mu da kanmu.
Ya kamata a ce A mutane su ma ya zama na sun zama kamar wani gwamnatin kansu haka, wanda idan suka ga irin wannan din, kafin a kai ga gwamnati, su ma sun ba da wasu gudunmawa tasu.
Yawa, duka abu ne da za mu tare duka mu yi.
Dama dole sai an haɗu tare an haɗa ƙarfi da ƙarfe akan cimma wani manufa.
haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Ko ba haka ba ne?
Sosai.
A wannan guri da kake magana, su security, wani lokaci abin da yake ba mu matsala da su shine kamar yadda ka faɗa, za ka kawo labari, daga ƙarshe in an zo an arresting wanda aka kama yana da matsala a cikin hukumar, za a samu wani ko ina tunanin ɗan abin da za a bashi ne. A cikinsu suna da agents a cikin mahukuntan.
Irin magana da Malam Hassan ya
Za su ce, "A ai wane dan wane jikan wane shi ya kawo labarin kaza da kaza da kaza da kaza."
Shi ya kawo report kaza.
A nan kuma su sun ɗauki masaya daga jin wannan, to yaya za mu yi da wane tunda ya tona mana asiri? Yaya za mu yi da wane tunda ya sa jama'a yanzu za su fara kyamatar mu? To bari mu raba shi da duniya, ko kuma a bari mu ga yadda za mu nakasa shi, gobe ba zai sake ɗaukar labari ya kai gaba ba.
Haka ne.
To kuma in hukuma ta kasance tana da irin wa'innan a cikinta, ya kamata su ma su binciki kansu, su hukumar.
Kwarai da gaske.
Ta
Ya dai
Akwai labaran da ya kamata don sun san halin kowa su hukumar a junansu.
ina wannan labarin fita?
Sosai.
Wannan yana karɓan wani abu in an bashi, wannan kuma in an bashi ba zai karɓa ba, shi akan gaskiya yake. Ba a lalacewa gaba ɗaya.
Wannan haka ne, mun gode Malam Abdulrashid. To masu kallon mu, kar ku manta wannan zaure mai suna Idon Matambayi, zaure ne da muke tattauna al'amuran da suka shafi yau da kullum. A wannan podcast na Idon Matambayi shine kashi na 13. A tare da ni akwai Malam Abdulrashid
Abdulrashid Ibrahim Wambai Gindiri.
Da tare da Hassan Abdulrahman Khalid.
Habibu Abdullahi Ibrahim.
Sai kuma ni naku Muhammad S. Awal. A Malam Hassan, tunda muna cikin tattaunawa ne game da al'amuran da suka shafi tsaro, so wannan sai ya bani damar shigowa da maganar yin murabus na ministan tsaro, wato tsohon gwamnan Jigawa, jihar Jigawa. To sai nake kallon cewa irin abin ya dan sa na fara murna cewa ina ga an fara samun ci gaba ta fannin demokaradiyya a Najeriya kenan, tunda wannan shine karo na farko da zaka ga wani mai riƙe da madafar iko ya ga cewa ya kasa delivering, ma'ana ya kasa gudanar da nauyin da aka ɗora a kan shi, har ya zo ya sauka da kanshi. Duk da dai zaka na ji koke da maganganu daga bangarori da dama, wasu na cewa a'a, an sauke shi ne saboda katsam awanni tsakanin cewa ya sauka saboda bisa wani dalili na rashin lafiya zuwa kuma nada sabon ministan tsaron, wato tsohon Chief of Army Staff, Honorable, sorry, Christopher Musa ko.
Ya sauka.
To.
So kaga abun babu wani wannan mai tsawo, ya gane?
A ce daga saukar shi har an naɗa wani.
So idan muka lura cewa okay, to kila akwai wani lauje cikin naɗi kenan, koko dai ya abin yake?
To ni dai a yadda na fahimta, ni ma na ga labarin ya mutsa su sosai, ka gane? A fahimta ta, kasan yan siyasar Najeriya, ni matsala ta su shine ba su faɗa hana gaskiya lamari ba. Kaga shi da ya sauka, ba za ka sani ko ka san suna da, idan misali mutum ya ga ce ya gaza, ba zai nuna gaza sa ba ce. Sabanin yan siyasa na wasu ƙasashen da suka ci gaba, idan mutum ya gaza zai fito kai tsaye ce gaskiya na gaza, ko ba zan iya ba, na haƙura don a ba wanda wani ma zai ga zai point ya ce a ba wane, shine ina da tabbacin zai iya deliver abin da ake buƙata. Amma mu yan siyasa mu ƙarya ta musu yawa.
Haka ne.
Ba za su nuna, ba za su fito su faɗi gaskiya abin da ke faruwa, sai su sun yi resigning, ko kuma kila sun je kishin kishin za a kore su ne. Ka san aka kore ka kamar bata maka kariyar ka ne.
Suna
So da ko in dai ka je labarin cewa akwai kishin kishin
Sai su ga bari su sauka don ra'ayin kansu.
Kada wancan abin ya affect reputation nasu, kuma sai su makala wani abu.
yanzu ina fahimce ka, Malam Hassan, shi shin Badaru, tsohon ministan tsaro, tunda yanzu tsoho za mu ce, tunda har an naɗa Shin ya sauka ne a karan kanshi kamar yadda rahotanni suka nuna mana cewa ya sauka ne bisa dalilin rashin lafiya?
Tsoho, an naɗa sabo.
Shi ne abin da
Ka gane?
To ai shi ya kamar yadda ya faɗa din, ya ce ba za a gano gaskiyar abun ba.
Shi ne abin da Shi yanzu da ne ce ya sauka ne saboda Matsala ta rashin lafiyar nashi. Kuma ni ina ji a jikina ba rashin lafiya bane, saboda an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, wasu ma a gaba alƙali a kotu suke faɗuwa.
A'a, ka san wannan abin yakan faru da yawa. To amma wani zai tabbata ba lafiyan ne, yana bukatan jinya. Wani kuma fim kawai za a shirya, kamar yadda muke gani a talabijin.
To ni wannan ɗin ba fim nake, a fim nake kallon shi, ka gane? So nawa muke gani yan siyasa nan EFCC ta kama su, a je gaban alƙali, wani zai ga faɗa a kotu, wani za ga lafiyar shi lau, lokacin da ya saci kuɗin da kafa sai yake tafiya, amma lokacin da za a zo da kotu sai ga an kashi a keken guragu.
Lalura ce.
Ko? Ni gaskiya idan da lalura, ka gane?
Lalura ce.
Kowa dai mene, Allah shine masani. Amma dai ya sauka da ya ba da dalilin cewa rashin lafiyarsa, zai ina son ya samu lokaci da zai kula da lafiyarsa, in ya so a ba wani, ka gane? Kuma tambayar da nake ita ne shine, shi wancan sabon Minister of Defense da aka naɗa ma na Christopher Musa, ai da wannan watan na Oktoba ne yana daga cikin list mutanen da aka sallama daga aiki sakamakon, ka gane, sakamakon a yunkurin juyin mulki da aka gano a ƙasa gaba
Shi Christopher.
To ya aka yi kuma aka ba wanda aka sauke?
Raɗe raɗin yunkurin juyin mulki, to shikenan.
In ka ce sakamakon, kaga ka tabbatar ka gane?
Ka tabbatar ana raɗe raɗe.
Kaga sai mu tunga mu tirtse ka mu ce to ina ka ji.
A dai wakila ya san inda aka shirya abin ko?
Wanda ake raɗe raɗe.
Raɗe raɗin yunkurin juyin mulki da aka yi
Yawa, tunda babu wani reliable source a game da shi wannan labarin, ka gane?
Gaskiya ne. Eh, to aka sallame shi, yana ga cikin mutanen da aka sallama sakamakon raɗe raɗin yunkurin juyin mulki da ya faru a 18 ga watan Oktoba na wannan shekara. Sai kuma kwatsam muka ji an ce an dawo da shi. Kuma mun san cewa duk inda aka ce an kori mutum, ka san cancanta take sa ɗauke ka aiki, sannan kuma rashin cancanta take sa sallame ka.
Shi yake sa a kore ka.
Yau wato a wannan gaban, kaga shi a rayuwa, na ɗauke ka aiki, da na ɗauke ka aiki sai na ga kana tafiya yanda nake so. Daga baya sai na ga tafiyan an fara jinkiri a cikinta. Sai na fara ganin kuma hanyar da na ɗora ka a kai akwai wa'insu kayoyi da nake bi a baya wanda in na taka zai min illa. To na baka hanya mai kakkiya ɗoɗar, kana tafiya don tafiya ta mana daɗi, kuma daga ƙarshe ni ka wasa min kaya, zai zama ni na cire maka kayan kenan, kai ka
To ai haka ne ba in haka ne ba a ce an kore shi.
A daidai wannan gurin, ka gane? To tun da na samu ka, na fahimci kana da matsala, to bari in sallame ka. Kuma sai da na sallame ka, sai na sake tunanin cewa ai da illanka kaɗai na gani, ban ga advantage ɗinka ba.
Sai ka kore shi.
To muhimmancinka da na gano daga baya shi yasa na sake kiranka, na sake jikina.
sake dawo da To shi wannan sallamar shi da aka yi, da ba a duba yana da wani mahimmanci ba kafin a kai ga gabar sallamar tashi
Okay, to.
Ni a nawa nazarin, kamar yadda kika faɗa, a nawa nazarin, ya haƙuri, a nawa nazarin da nake gani, an sallame shi ne a lokacin cikin fushi, saboda an ce ba a yadda da kowa ba, don abu kamar yadda ka faɗa, raɗe raɗe na ku, to a yi tunanin ai wake ɗaya yana ɓata gari.
har aka wannan yanke hukuncin?
Haka ne.
Kalwa ɗaya kuma ita take ɓata kogi.
Haka.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
So sai na ce bari in zubar da su gaba ɗaya. So da na zubar da su gaba ɗaya, a cikin wa'inda na zubar ɗin sai na fahimci da baki kiran gara baki baki.
Sai ka Sai ka ɗauko na jikinka.
Sai a
Malam Abdulrashid, Malam Abdulrashid, ko ma dai miye ta dai faru ta ƙare.
Abu da faru kenan mana.
Ta ƙare.
Ko ba haka ba? So ni ma zan ɗan yi tsokaci game da kasan tun da dai duk al'amura ne da ya shafi siyasa ko kuma in ce demokaradiyya, tun da shine abin da ke juya ƙasar yanzu.
Tafiya.
A bisa yarfe da na ji irin na siyasa da kuma irin yanda dai, saboda ala kullu halin mu kanmu kamar yadda muke koke haka muke jin koken sauran al'ummar ƙasa irin mu, ya gane? Bisa ɓangarori da ra'ayoyi da na ji na mutane daban-daban, duk da dai yanzu sabon chief din chief of army staff na yanzu, to, na san Bayarabe ne, amma dai sunan shi something Adebayo ko me ko Adeyemi ne.
Chief of staff.
Ni ya dai ba riƙe sunan shi. Amma Bayarabe ne.
To ba riƙe sunan shi ba. A bisa yarfe da na gani irin na 'yan siyasa, wasu na cewa tunda ka san kullun Najeriya wannan babu yanda za a yi ka raba mu da wannan magana bangaranci da kabilanci haka dai.
Wannan yana jikinmu 'yan Najeriya.
Wasu na cewa ai an sauke Christopher Musa ne don a naɗa Bayarabe, don a sa Bayarabe, kasancewar shi shugaban ƙasa Bayarabe ne.
Bayarabe.
To Allahu alam. Wasu kuma na amfani da kamar yadda muka ce din cewa wannan zargin na raɗe raɗin cewa an so a yi yunkurin juyin mulki, shi yasa babu wai wani tabbaci ko kuma Cewa ai ana zargin shi Christopher Musa cewa da sa hannun shi a ciki. A dama ala kulli halin yana daga cikin wani shiri na tsaro, ka gane, a matsayinka na shugaban kasa, to dole za ka tattauna da wasu waɗanda suke da alhaki a wannan gurbin cewa to ai a sauke duk wani wanda ke da alhaki da haka ko kuma wanda yake riƙe don a sauri a daƙile wani yunkuri ko wani shiri.
Ai ka gane, abin da zaka fahimta ne shine a matsayin gwamnati wata ke number one a ƙasa, wannan kamar ta yi amai ta lashe ne fa.
Haka ne.
Bari dawo kanka kafin dawo kanka. Batun da kake cewar a ka bashi, kar ka manta fa, kafin a baka minista ko ka kai wani matsayin da ya bari, sai an yi bincike sosai, sai majalisa tarayya ta jiha, sanatoci kenan ba, sun zauna sun tantance ka sosai. Mutum 100 da nawa ne, sai sun zauna sun tantance da sahihancin ka, kuma sai an bi tun service record daga tun lokacin da ka fara aiki ba a same ka da wani albun da hana ba. Ka gane? Ina ganin ba daidai ba ne idan misali ka sa mutum aiki bai maka yadda yake so, ba kore shi ka kai ba. In ya so ka cire shi ka sa wani, shi dai ka bashi a cikin aikin. Amma idan ka kore shi kwata kwata ya bar aiki kenan fa.
Ka nuna kwata-kwata baka buƙatar shi a tare da kai fa.
Baka ya bar aiki. Amma kuma daga baya ka dawo da shi, ai it's a slap to your face, kamar wani kai amai ka lashe ne. Ka gane? Sannan kuma again da kake magana cewar a wannan abin da na dawo da shi din, an dawo da shi ne saboda a wancan lokacin, kamar yadda ka faɗa, an kila an yi abu na cikin fushi, babu abun kunya na ce gwamnati abu cikin fushi, babu ina mashawartanta. Tana da
Haka ne.
Kaka manta fa kila ya ce kila ya ce shi yasa ka je dan ka datse ni.
mashawarta na tsaro. Ka gane? Eh? To shi kenan, mu bar shi a cikin
Shi yasa ka gane, in zaka saurari angle din da na ɗauko shi ko cewa a'a, gwamnati, shugaban ƙasa na da hurumin sauke duk wani da ke da alhaki da wannan, ka gane, dan daƙile wani yunkuri,
Na yarda da
Abin da ake yi ba daidai ba.
ka gane, ba tare da wai tunanin cewa eh tabbas wannan yana da hannu cikin, tunda duka raɗe-raɗe ne fa, ba mu da tabbaci.
Kuma ni dama na
So ni yanzu abin da ma nake kallo, ko ma meye dai, an aje ƙwarya a burminta. Dalili na kuwa anan shine tuntuni na sha kallo, tuntuni ina hasashen cewa Najeriya muna amfani da siyasa kashi 90 muna dagula wasu al'amura. Ka gane? Saboda me yasa? Ba zan manta ba, a tattauna mu ta dandali da muke yi a zauren mu na dandali, na kawo wani abu mai kwatankwacin haka, nake cewa ya kamata a ce da irin wannan mukami na Minister of Defense, wato ministan tsaro, bai kamata a ce ana zuwa ana ɗauko wani farar hula ba, ka gane? Na taɓa yawa, na taɓa wannan tunanin, ka gane?
Ana ba shi ba, ya kamata a ba wanda suka san abun.
Na ce ya kamata tunda har ya zama cewa akwai irin su NDA, su Police Academy, kuma duk wani wanda zaka ga musamman ya zama ko IG ko wani janar na soja, dole kyankyasar can wajen ne.
Dole.
Kaga is an intelligent, bayan nan ya je wasu kwasa-kwasai a ƙasashen waje da suka shafi abin da suka shafi tsaro, ka gane? To shin tunda ai tafiya ake da siyasa kuma ministerial appointment ne ko, bai kamata a ce wai ana ɗauko kawai saboda siyasa, don mun yi gwagwarmaya da kai ta siyasa, kai ka bani gudunmuwa na shi kaza. A'a, wancan ɓangaren wani ɓangare ne mai zaman kanshi. Ya kamata a ce ana ɗauko wanda ke da alhaki ko kuma masanin wannan abun, ka gane? To shi yasa wannan ina ga shine karo na farko da ake demokradiyya da aka yi irin wannan abin da ya dace. Duk da dai haka din zai iya zama yana ɗaya daga cikin wasu manufofi, saboda 'yan siyasa ne ba kan tell, ba za ka iya predicting wani shirin su ko wani abu ba, saboda mafi yawanci 'yan siyasan nan duk wani shiri na yadda za a ci zaɓen 2027 ko kuma yadda shugaban kasa zai retaining ɗin kujerar shi, tun daga radda aka ce an rantsar da shi za a fara wannan harin. Zai iya yiwuwa, ok, wannan duk wani tsari ne, wasu dabaru ne na cin zaɓe, duka dai za su gabanta. Kuma gaskiya a abubuwan da na gani, Malam Hassan, na shi wannan sabon ministan tsaro, wato Christopher Musa, gaskiya in dai aka ya tabbatar da wa'annan agendas ɗin nashi, ka gane, bisa yanda ya faɗa daga da bakin shi, to insha Allahu za a samu, ko ba a samu, duk da dai muna fata ma a samu 100% din, saboda a cikin wasu wannan ɗin shi da na ji yana magana, ya ce ai bai kamata cikin wasu tsare-tsaren shi, ka gane, cewa bai kamata.
Duk wannan, ka gane, abu ni na sha faɗa tun a programs namu daban-daban, nake cewa gwamnatin Najeriya gaskiya tana sakaci da harkar tsaro. Ka gane? Point da nake so faɗa da ka faɗa shi already, bai kamata ma a ce ministan tsaro tun farko ana ba farar hula ba.
Ya kamata a ce wanda ya san kan abin shi.
Ga su muna su da dama. Mun ga a ƙasar tare sojoji da dama wanda suna da kishin ƙasar. Akwai soja, ba zan manta sunan shi ba, wanda ya rasu da sakamakon hadarin jirgin sama. Akwai raɗe-raɗin cewar wannan hadarin jirgin saman Shirya shi akai, saboda mutum ne wanda yake da kishin ƙasa kuma yake da burin ya ga cewar ya kawo tsaro.
Shi yasa aka ga bari a kawar da shi kenan.
Kwarai da gaske, mun ga Habu Ali, wanda shi ma ya kasance har ake fashe kira da dodon yan Boko Haram Da aka ƙoƙarin sa, me ya faru?
Ya sosai.
Shi ma kwatsam sai aka ji mutuwarsa. Ka gane? To sai ya kasance kuma harkar tsaron sai ya kasance ana bawa a farar hula, wanda shi kwata-kwata ko scout bai taɓa yi ba. Shekara 8 kana gwamna, eh, mun san ce kai da chief security na jihar ka shekara 8, amma hakan ba yana nufin ka san tsaro ba.
Sosai.
Ko lokacin da kana gwamna a matsayin chief security din, ai kai kana relying ne da information da jami'an tsaro suke kawo maka. Me zai hana ɗauko waɗannan wanda suka yi da ilimin tsaro shekara da shekaru a wasu wani mukamin? Ka gane? Kuma zan ƙara maimaita magana ta cewar kamar shin gwamnatin tana kamar ranwa da katantama da tana ta yawo waje ɗaya ne. An kori mutum, an kuma dawo da shi. Ka gane? An kore shi, an dawo da shi.
Ka
Kaga kenan zargin da aka masa na da, ka san tun da waɗanda aka kora, banda waɗanda ake tunanin sun yi yunƙurin wannan ɗin da tsohon gwamnan, da wancan tsohon gwamnatin, na wancan tsohon ministan man fetur na ƙasar lokacin Buhari, gwamnan wancan Rivers Ina zuwa.
Amma Malam Hassan, ba ka manta fa kana ta cewa yunkurin da ake, babu fa wani official wannan yawa.
Raɗe raɗe
Yawa, to na ga kana son ka ba mu garanti din cewa kai ka san inda ma aka shirya abin.
Babu wani official wannan. Ka gane? Yawa, babu wani official wannan saboda shi daga fadar Shugaban ƙasa ko kuma daga sector na jami'an tsaro, bisa irin rahoton da suka bada a wancan lokacin cewa ko mutum 16 ɗin da ake tunanin an kama, ai an kama su ne bisa gabatar da ko gudanar da wani atisaye ba kan ka'ida ba.
Ka gane? Shugaban ƙasa.
Ko duk da dai jaridu ne masu ƙarfi kuma na Najeriya suka dinga kakkawo cewa gafa yawa
Ba su iya fitowa sun ce ga abin da
Ka fahimci me nake nufi?
shine
Ko da na ce yunkurin juyin mulki ba fa ƙarya ne ba. Ka gani, ina da hujjar da zan kare kaina, saboda mun ga abubuwa da suka riƙa biyo bayan hakan wanda yana da alaka da yunkurin juyin mulki, amma dai a bashi a raɗe raɗin. Ka gane? Idan babu yunkurin juyin mulki, me yasa dalilin da aka yi reshuffling security architecture na ƙasar? A shine dalilin da aka sallami su wasu daga cikin, har da shi wannan Ka gane?
Har da shi Christopher Musa?
Kuma aka ɗauko CDS, ma'ana Chief of Defense Staff, junior sa ne, junior ne yanzu ne aka ɗauko aka sa shi.
Aka bashi.
Yanzu kaga duk da ministan an bashi ministan tsaro, still yana ƙarƙashin wancan CDS ne. Kuma ka sa a tsarin uniform shine idan aka ɗauko junior ka aka sa shi a matsayin sama da kai, dole za ka riƙa sara mishi.
Sosai.
Kuma kaga sai slap to their face.
Yawa, to kaga kenan idan na fahimce ka, kaga ka dawo magana ta na cewa bangaranci bayan siyasa,
Ka fahimta?
Bangaranci ya shigo ciki.
da yana yin tasiri a zukatanmu, ka gane? To kaga kenan shin wannan wancan dama yunkurin na sauke su Christopher Musa da dai makamantan irin shi, kaga idan haka ne kila yana da alhaki da shirin dama dan a ƙara ma wannan girma kenan, ko da ba gaira ba
To ai shi yasa mutane suke cewa wannan ai wasa da hankalinsa aka yi a cikin abin.
Wallahi tallahi sosai ma kuwa.
Haka mutane suke kiran abin.
Na da daka.
A'a, ka gani abin da yake wakana, wani zai ga kamar an yi wasa da hankalinsa. Na gaya muku, kila a cikin wa'inda ake raɗe raɗen suna da hannu akan wani abu ba daidai ba. Shi Christopher Musan baya ciki. Amma sai aka yi musu kuɗin goro tunda
Aka yi musu hukuncin gaba ɗaya kenan. Daga baya sai aka gano cewar baya daga ciki.
Daga baya sai aka gane cewa shi yana da amana kuma mutumin tafiya ne. Tunda yana da experience
Shi yasa aka ƙara dawo da shi.
Daga baya sai aka gano wannan fa dai Hasashe ne.
security a kansa. Duk hasashe muke yi.
Kaga yau duk hasashe ne, babu wanda yake da tabbas akan haka. Misali, ni yanzu maganar da nake, in nutshell ma, Christopher Musa ko can baya gaskiya mutane abubuwan da zaka riƙa ji daga ra'ayoyin mutane ko bakunan mutane, ka gane, Zaka ji suna yaba mai, saboda ko yau ɗin nan a safe yau na ga video clips na sojoji irin, saboda idan aka ce idan kana so ka gane quality ko nagartar wani shugaba, ka gane, to ka bibiyi wa'anda suke zama ƙasansa, ka gane?
Zantuka ne gaskiya masu wannan ba.
So yanayin abubuwan da zaka ji idan sharri, idan ka ji suna faɗar sharri akan shi, to tabbas Shi ba ma abucin alkhairi bane.
Hakan yake.
Amma idan ka ji suna faɗar alkhairi akan shi, to tabbas ma abucin alkhairi.
Abin da ni ma nake so in gaya maka kenan, ko in gaya mana duka, shi Christopher Musa an yi mishi hukunci ne, daga baya sai aka fahimci cewa bai cancanci wannan hukuncin ba, kuma an riga an zantar da hukuncin.
Gwamnati.
To me ya kamata a yi tun da zai kawo gwamnatin ci gaba? Gashi kai kana faɗa, kana jin mutane suna faɗan cewa shi mutumin kirki ne. To duk inda gaskiya take, ko an yi mata fenti, Bakin fenti za ta dawo da
To a mata bakin fenti, sai ta
Ka gane?
kalarta.
Bari ga watan bayawa da ke sanya wa jama'a shine akwai raɗe-raɗin cewar gwamnatin Amerika fa ta ba da umarnin wannan korar da aka yi mana na mana yake suna, ka san na faɗa ba nake cewa 'yan siyasa Najeriya ba su faɗa gaskiyar abin da yake faruwa ba. Wataƙila in suka je jita-jita za a kori mutum, sai ya sauri ya resign.
Ya resign.
Ko shi na tabbatar wannan Christopher Musa da a ce ya ji raɗe raɗin wannan sallama shi na san zai ƙoƙarin ya resign saboda kada wannan korar ta ɓata masa Ka gane?
Career ɗin shi, profile ɗin shi.
Amma kuma akwai jita-jita, ka san ina jin a wannan watan ne ko wanda ya gabata, a dai a cikin dai daga wannan watan da ya fita zuwa wanda muke ciki, akwai ziyarar da mai ba shugaban kasa shawara kan harkar tsaro Nuhu Ribadu suka kai America. Kuma akwai jita-jita da yake yawo kan cewar gwamnatin America ita ta sa baki akan cewa ɗayan biyu, ko dai Ribadu ko shi wannan Badan, dole a kori ɗaya daga cikinsu, a sallam ɗaya daga cikinsu. Kaga magana ta fara fitowa. Wataƙila ina zuwa, bari ka ji.
Yanzu ina fahimce ka Bala Hassan.
Ina zuwa.
Yanzu mu a matsayin mu na ƙasa mai cikakken 'yanci, ka gane, sannan kuma 'yancin namu fa ba wai America ba ce ta rene mu fa.
Na fahimta.
Ya kamata ka gane Ingila ta rene mu. To kaga kenan idan ma har da gaske irin wa'annan maganganun suna fitowa, kaga mun zama koma baya. Ya ma kamata a ce okay, idan har yanzu idan ana irin tsarin nan na cewa an fidda kai daga gandu, ka gane, to ko da za ka bi wasu umarni na iyayenka za ka bi, ba wani uban gidanka ba.
Ba na wani uban
To yanzu idan har da gaske za mu ma karɓi role, so ya kamata Ingila ce fa, ba wai America
Ba
Kaga kamar
wata ƙasa ce mai cin gashin
America za mu ba kenan.
Na fahimta.
kansu da sauransu.
Ina batun ina cin gashin yake bayan wata ƙasar take bada umarnin abin da za a yi wata ƙasar? Na constitutionally speaking, na cewa Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta, it's a sovereign entity, ka gane? Amma kuma menene cin gashin kan idan har wata ƙasa ta riƙa bata umarnin yadda ta tsara harkar tsaronta? America ta kasance kamar uwa ce a duniya take ikirarin kanta. So tana tunanin kawai ita ce uwa a duniya, ta isa da kowace ƙasa.
Ba Suna claiming su ne
Ka gane?
World power.
world super power, yawa, akwai wannan,
Ka gane? Musamman ko tana nuna karfinta akan ƙananan ƙasashe masu tasowa kamar su Najeriya da sauransu, da sauran wasu ƙasashe a yankin Asia da sauransu, ka gane? Though dai tana gwagwarmaya da sauran ƙasashen da suka san cewa ƙarfin su ya zo ɗaya, ka gane? Amma abin da na faɗa shine akwai raɗe raɗin cewar wannan salama da aka yi Badar, ka gane, akwai sa hannun gwamnatin Amerika take cewar ɗayan biyun su ko kuma dukansu dole sai an sallami ɗaya daga ciki. Sannan ko ta ba da shawarar cewar a ɗauko wancan tsohon CDS da aka sallama a mai mai gurbi.
A dawo da shi kenan.
To kaga magana ta ce kila ya samu alat din za a sallame shi ne saurayi da
Shi ne yasa ya resigning kafin a mishi ne gaba ɗaya.
Ka gani? Magana ta
So yanzu dai na fahimce ka, Malam Hassan, irin maganan nan da masu hikima suke cewa ka bar murna karanka ya kama zaki.
Ka gani?
Ka gane? So gaskiya kai ciwo. Allah ya sa da ya tsaya a raɗe saboda akwai takaici kuma babbar barazana ce yau a ce a matsayin ka na ƙasa, a matsayin ku na ƙasa mai cikakkiyar 'yanci, kuna karɓar umarni
Amin. daga wata
Daga wata ƙasa.
Kar mu manta makwabtanmu nan Niger, ya gane, yana daga cikin abin da ya sa suka zama koma baya da nakasu, duk da France ta ba su yanci, duk da dama an ce ai mafi yawanci duk ƙasar da France ta rena, ka gane, so sun fi fuskantar matsala, ka gane, akan ƙasashen da Ingila ta rena.
Ƙasashen da Ingila ta
Saboda abin da zai baka takaici shine ƙasar da aka ce ta samu yanci, amma a zo a ce wai wata ƙasa ko hatta kuɗinta da take mu'amala da su wata ƙasa ke buga masu shi, ka gane?
take bugawa.
So kaga yana daga cikin abin da ya sa su kansu wa'anda suke jagoranta suka gane cewa to bari su yi bore, suka yake kansa, suka yi juyin mulki a shirin su na cewa bari su bar wannan kasai, ka gane? To mu dawo kan maganar shi sabon minista. Gaskiya sabon minista, a bisa tsare-tsaren shi da aƙidun shi da na gani, idan har zai ɗabbaƙa su kuma zai samu haɗin kai da goyon baya, to maganar tsaro da batun lamarin tsaro zai tabbata.
Ni kana gaskiya na da confidence a
Saboda kaga dalili na cewa tuntuni ya dama ya kamata a ce a ba masanin abin. A cikin tsare-tsaren shi na ya ce ai bai kamata a ce wai soja da ke da kaki ba shi ke zama a shinge irin su checking points nan. Ya kamata a ce 'yan sanda ne suke zama a irin shinge, wato checking point. Ya kamata a ce sojoji suna daji ne, ka gane? Sannan ya kawo maganar yin me ake kiransu wannan ɗin ƙasa da ƙasa.
Tollgate?
A'a, katange.
A katange borders.
Yawa, katange borders da sauransu. Har ya kawo misali da ƙasashen da suka ci gaba da suke da irin wa'annan abubuwan, wanda kuma amfani yin irin wa'annan katangar sun kawo masu ci
Katanga.
Ci gaba.
gaba sosai. To ka gane, to kaga wannan wasu tsare-tsare ne ko kuma wasu manufofi ne ko ƙudurori da in aka bi su.
Ya samu haɗin kai da goyon baya, don abu ne wanda tabbas yana buƙatar goyon baya. Duk wani abu da ka yunƙuro za ka yi, in baka samu goyon bayan al'umma ba da kuma wa'anda kuke a gurbi ɗaya da su na tafiyar da irin wannan aikin, to ba za ka cimma ƙuduri ba.
Ba za ka cimma abin da kake so ba.
Gaskiya ne, wannan abin da ya kawo abu ne mai kyau, saboda muna da borders da yawa. Borders ɗin kuma a buɗe suke.
Sosai.
Kowane kare da doki Shigowa yake yi, da mai kyau da mara kyau.
shigo yake. Kwarai da gaske.
Kuma wannan abin shi ya jefa mu a cikin hali na kakanikayi yau a cikin ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
Inda tun da an ba wa masanan abin kamar yadda yanzu aka yi, da an samu idean nan tun ba yanzu ba. Amma kuma muna roƙon Allah ya ba shi dama ya yi abin da yake so ya yi mai kyau don ci gaban ƙasar Najeriya.
Amin, amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Saboda ci gaban ƙasar Najeriya ita ce ci gabanmu, ita ce nasararmu baki ɗaya.
Sosai.
Gaskiya ni ina roƙon Allah ya bashi sa'a.
Amin.
Amin, amin.
Yawwa, kuma duk abin da zai zama mana fitina a ƙasar na ma, Ubangiji shi zai kare mu, ba iyawanmu ba.
Gaskiya ne.
Don haka mu mika ma Ubangiji al'amarin, kuma mu ma mu yi iya ƙoƙarinmu.
Amin, amin. Mun gode da wannan addu'a, Malam Rashid. Da yake dai wannan zauren namu muna tattauna al'amura ne kala daban-daban, wani fannin siyasa, wani fannin lama kai, komi da komi ba dai.
Abubuwa da yawa.
To haka ya sa na ce to bari mu zagaya mu zagayo mu zo game da irin, Malama Habiba, ke ce mace, irin wannan matsalai da ke addaban mutane, musamman ma mata, wanda batun aure, idan aka zo batun aure, wannan abin da ake cewa haɗin gida ake kiran shi ko me, ka gane?
Zumunci.
Haɗin
Haɗin zumunci, wanda za ka ga wani sa'i za ka ga ɓangaren mahaifiya, musamman yanzu Malam Hassan da yake ɗan mulmulin saurayi, ka gane? To wani sa'in dai za ka ga ai mafi yawanci, duk da dai ba duka ake haka ba, wani za ka ga kai a matsayinka na wanda ke ganin gabanka, in na ce wanda ke ganin gabanka, kana da yan canjin ka, kana da Kana da abin yinka, saboda babu inda za a ce baka da abin yi ka ji ana rububin cewa ka zo ka aure 'yata, ko kuma kai ina so ka auri 'yar dangi na da makamantansu.
Mai hannu da shuni.
Ba zai yiwu ba.
Shin ya kuke ganin wannan al'amari?
Eh to, wasu suna yin wannan haɗin don zumunci ya ƙullu. Waɗanda suka yi shi kenan domin zuciya ɗaya, wasu kuma akwai wata manufar tasu ta daban wadda suke sakawa a ciki. Kamar yadda na ce maka, akwai wanda suke amfani da shi ta manufa daban. Wani idan irin auren nan da yake so ya haɗa, kamar yadda ka yi bayani, idan aka ga kana da ɗan abin hannunka, ai kaga kowa zai yi rububin a ce yau nashi ne a wannan guri. Me ake cewa, da wasu su samu gara mu mu samu, ko? Idan aka ce an haɗa wannan auren zumuncin, duk abin da fa wannan mutumin yake da shi muna tare da ita. Saboda menene? Ai matar tamu ce, ba mu ɗauka mun kai wani guri ba.
Malama Habiba, idan kin fahimce ni, ina magana kaman ɓangaren da za a ga kaman ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Kin gane? Wani ɓangaren za ga wani ɓangaren uwai. Ni ina tunanin ai idan yau aka ce ke mahaifiyar ɗa ce ko ke mahaifiyar uwa ce ko ke mahaifiyar ya ce, so wancan dangin na namijinki sun zama danginki.
Sun zama danginki.
Ba wai bare bane, saboda aure ai shi yana kulla wani zumunci ne, ya riga ya sa an zama ɗaya. To me yasa ake samun tsako, uwa ta zo ta ce a ita tunda ba ɓangaren ta bane, kiga tana kushe abin, ya gane? Haka shi ma uban ya ga ai tunda ba ɓangaren shi bane, kaga yana kushewa. Da irin wannan abubuwan.
Mafi yawanci fa in ka ji ana wannan kushewar fa, ba fa tudun dafawa ne. Amma fa idan da tudun dafawa, ba za ka ji ana wannan kushewar ba.
Shi ta fannin angon kenan koko dai ban fahimta ba.
Yanzu kamar yadda ka faɗa ɗin, ta ɓangaren maman ita 'yar, idan aka samu miji ya fito ta ɓangaren mahaifinta, wata ba mahaifiyar ba za ta yadda a yi ba. Wasu shi ma abin ya rabu biyu. Idan akwai rashin jituwa tsakanin ita wannan mahaifiyar da dangin mijinta, ba za ta so a ƙulla wannan auren da 'yarta ta ƙara shiga cikinsu ba. Kaga ita wannan ta yi ne don wannan mafitar, ganin cewar ba su da jituwa tsakaninta da dangin mahaifin yarinyar, ba za ta so a haɗa wannan aure ba. Wata kuma za ta yi wannan ne kasancewar wannan fa wanda za a haɗa ɗin ba shi da wani abu.
Idan har yana da wani abu.
Wani abu kaman?
Abin duniya mana.
Yawwa, to ai sai ki warware mana.
Idan aka ce da 'yan canjinsa a hannu.
Yawwa.
Idan aka ce da 'yan canjinsa a hannu, ba za ta guji wannan abun ba.
Wani abu,
In har ba tana da tsatsauran ra'ayin cewar ita ba za ta bari ita ta haɗa alaƙa da su ba.
Idan kika ce haka Malama Habiba, Malam Hassan, Malam Abdulrashid, na san kuna sanar da cewa da can a ƙasar Hausa za ka ga kaman uban ya wani ma ko da ba ku haɗa komai ba, idan kana yaron gidan shi, ka gane, kuma yana ganin gaban shi, in na ce yana ganin gaban shi, mai kuɗi ne, attajiri, ka gane, ko da ko a wannan kuɗin nashi na rufin asiri ne, zai iya ɗaukar nauyinka, ya maka aure, dais ya baka shi, ya baka wurin zama, ya baka jari, ka gane, wanda ma ba ku haɗa komai ba kenan.
Ya baka wurin zama. Haka ne.
Sannan akan samu wani uban, wani ƙanin mahaifi ko wan mahaifi wanda yana da ya, kai can ma kila karatu kake, kana ta kundin balaka, zai zo ya jawo ka ya ce ka je kai da wance ku saita kanku, ka gane, ya ɗauki ɗawainiyar komai, ka gane, duk ana samu.
Ana yi.
Eh, ka gani? To yanzu ita kuma ta ce idan wani sa'i rashin in babu ne ko dai
Idan babu jituwa.
Wato abin da yake da akwai, ni yadda na fahimci magananta, wani lokaci a dangi in kana da kuɗi, kai ne ƙarami, amma kuma kai ne babba.
Saboda maganar ka ake ji.
Saboda maganar ka ake ji. Yayyinka za su zauna su yanke hukunci, in kashe baka yarda da hukuncin ba, an rusa zaman kenan. In kuma za a yi zama na family a tattauna yadda gidan za ta ci gaba, in baka nan ba a yi zaman ba sai ka zo. To wannan shine yake nunawa in kana da kuɗi Ana yi da kai.
ana yi da kai.
In baka da shi, ka zama ranar yamma.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne? To haka a aure, yau in kana da dukiya, ba sai ka ce kana so ba, an dinga kawo maka tallan 'yan mata kenan, ga hoton wacce, ai 'yar wane ne, jikan wane, dangin da baka sani ba, ai ta jero maka da shi.
Ana ƙirƙiro ƙirƙiro alaƙa.
'Yar ƙawata ce.
Yawwa, ai ta kawo maka alaka daban-daban saboda zumuncin da baka san da shi ba, amma dan kuɗinka za a dinga kawo maka zumuncin kusa duk nisansa.
Eh, ana wannan lissafe-lissafe.
Wani lokaci ma misali idan aka ce ka ɗan abu hannu ko kuma ka gama karatunka, misali ana son auren da kai ha kawai, misali musamman idan ita mahaifiya tana son ta haɗa alaƙa da 'yar ƙawarta, musamman sai ta ce ai akwai ƙawata wance, ya kamata ka je gaishe ta. Dama already, ka gane?
Kaga daga wannan zuwan akwai manufa.
Already dama ita da ƙawata sun yi magana, zan turo shi zai ga wance, su daidaita junansu. Ita kuma in ta zo a wani daɗe, kana zuwa gida za a saukar da kai a falo, sai a ce je ki kiba yanki ruwa. Kaga da kai wannan ruwan da ka ganta, kaga zuwan ta, sannan kaga tafiyar ta.
Ta yi maka.
A ba na farko za a ce ai wani ai kanwa ce kaza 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 kaza, ka gane, daga nan sai ga shi kuka da ra'ayin ana sa a baka ita da sauransu.
magana.
Abin da na fahimta da maganar ta, ka gane, issues ne wanda yake faruwa sakamakon za a ga cewar saurayi da budurwa sun ga juna, sun aminta su a wajen su, sai ka ga cewar a samu tsaiko ko dai daga ɓangaren mahaifin, ɓangaren ango kenan, ko kuma daga ɓangaren
Ni kuma kaga
yarinya.
Yarinya. Amma an fi samu daga ɓangaren miji, saboda shi ne zai aura dama, ita kuma ita za a aura. Ka sa akwai manci da mai aura da wanda za a aura.
Da wanda za a aura.
Ita mace auren ta yake ba ta aura. Ka gani, aka ce ka aura, kai za ka ɗauki nauyin komai kenan.
Haka ne.
Kuma mun san al'adar mu ta nan Hausa Fulani, yawanci mu ne maza muke zuwa mu nemi auren. Ka gane, sai a aura mana mace.
Sosai.
So za ga cewar daga dangin miji akan samu tsaiko, musamman idan shi yana da rufin asiri, sai ka ga cewar ko dai mahaifiyarsa ko wata wata ke riƙe da shi haka tana da interest akan shi, akan wata yar uwata ko kawarta, amma ba ta da interest akan wancan. Misali, bari in ba da misali da kaina, kamar ce in ga misali kamar wannan baiwar Allah, ka gan tana da kanwa, sai in ga kanwata ina so, ni kuma na da rufin asiri. Mahaifiyata kuma ko kuma yayar mahaifiyata ko kanwar mahaifiyata tana da ra'ayin ta aura min wata daban.
Wata a danginta.
Ka gane, a danginta ko ƙawarta amma ba ta da interest akan kanwar wancan wannan.
ko ƴar ƙawarta, duk na faruwa.
Ka gane, sai ta ce to me zai hana a yi tuwo na mai na, maimakon je in ta kashe wata kuɗi, me zai hana wannan abin da nake shi in je kashe akan ƴaƴanta ko ƙanwata ko ƴar ƙawarta, sai ka sami
Ya dawo gida, kuma Kuma Malam Hassan, ka ga to shi idan ka duba ka ga ba tare da ta ji ta ra'ayinka, saboda shi aure ai abu ne da ya kamata ya ginu da so.
Da soyayya.
Ko duk aure ya kamata a ce mafarin shi so ne.
Kwarai kuwa.
Ko da auren da ya zama mafarin shi ba so bane, ko kuma babu wannan tasiri ko alaƙa ta soyayya a cikin shi, to zaka ga kawai abin da yakan zama kon gaba kon baya.
Alaƙa.
So kaga ina ganin lokaci ne da ya kamata a ce iyaye sun riƙa ba 'ya'yansu dama, ka gane? Saboda ai ta dalilin haka, Malam Hassan, in ba zan manta ba, ai akwai duk irin wannan abin shi yake jawo daga baya ake samun cases na kajin mata ta kashe miji, Ko kuma ko da kisa bata biyo baya ba ma, za ka ga a zaman gidan auren shi mijin na cutar da matai, ka gane?
Ta kashe mijin.
Ko kuma ita matai tana cutar da mijin.
Da shi.
Babu wannan Fine, ka gani, yawa za ga ba a samun wannan amincin da ake nema na zamantakewar aure, saboda duk yanda, kamar yanda na faɗa ɗazu, duk yanda aka ce kun zama mata da miji, to ya kamata a ce akwai wani synergy, akwai wani ƙullallen al'amari tsakaninka da ɓangaren matarka da kuma ɓangaren naka dangi ɗin.
Wasu ma har sukan gudu su bar gidan bayan auren.
Ka gane?
Wata abin da yake wakana a wannan gurin shine za ka ga a kaya aure, matanka tana kyautata maka, amma kuma babu alaka tsakaninta da danginka. Yana faruwa.
Sosai yana faruwa.
Wani lokaci kuma za ka auri mata tana kyautatawa ahalinka, amma kuma kai tana kuntata maka. Don ka san matan su ma ruwa biyu ne. Za ka samu wannan ta nan tana da kyau, ta nan akwai matsala.
Wato a ɗabi'un, na fahimce ka, a ɗabi'unta kenan.
To wannan Yawa, ɗabi'u. So a wa'innan abubuwa guda biyun shi yake haifar da wannan matsala. Kuma mata suna da riko. Yau in mace 'yar uwanta ta kuntata mata, za ta sa abin a ranta sai ta rama. To ramukon baya zuwa sai an kai wannan gaban na na haihu, kin haihu, sa'an nan kuma ni Allah sai ya taimake ni ina da abin hannu, ko kuma ɗan da na haifa yana da abin hannu, Ya zama wani abu a kasan.
Ya zama wani abu.
Sai kuma yarki ta kasance sun fada ma suna nema, suna nema, su suka ga junansu, ba haɗa su aka yi ba. To a nan fa adawa zai tashi.
Ka san duka, ina jin ka.
Ko da wasa ita wannan ba za ta ba da ƙofar cewa ɗanta ya auri 'yar waccan ba, wannan abin da yake kasa na
saboda
tsakaninsu.
shekara da shekaru.
Amma kuma za ga wasu, ka gane, wasu babu alaƙa tsakaninsu, kamar labarin da ta kawo. Ka gane, za ga babu, ba ma family ba ne. Ka ga gara wanda ka bayar akwai dan alaƙa ta kusanci.
Akwai alaƙa.
Akwai alaƙa.
Na san haka yana faruwa. Wasu kuma za ga cewa babu ma alaƙa kwata-kwata, amma saboda interest na dangin shi mijin, ko mahaifiyarsa, ko kanwan mahaifiyarsa, ko yayarta, ko dai wata wacce take riko da shi, take da iko da shi, sai ta ce ga wata take son ya aura saboda arzikin da yake shi yayi nasu a family su, ko kuma saboda kada ya wasu su mora daga shi. Ni ina da misalin da na gani ya faru.
Malam Hassan, kafin kai nisa, kaga duk ban san me yasa duka mafi yawanci sai muke ta kawo abu cewa saboda arziki, saboda arziki. Kaga kenan ba a magana kamar ɗabi'a, kyawun hali.
Ai yanzu ba a fiye duba nasaba da yanzu.
Ka gane, ba shi ke Ka gane?
Ai yanzu ba a fiye duba wannan ɗabi'u ba.
Dama muka ce abin hannun shine ko dai kasance mai kuɗi ne ko kuma gidan sarauta ne.
Yawwa.
Suna kare wannan martaba ko wannan dukiyar da yake wa shi mijin dan nasu yake da ita, kan wasu su mora, gara a ce ta koma gida.
Ita ce abin duba.
Ai har lakabi suke cewa suke yi wa, suke faɗa.
Ka gane?
Lakabin da suke cewa shine gida bata koshi ba, ɗauka kai wa dawa.
Ba a kai wa dawa ba.
Akwai kuma bayan bari ma in ma ƙari wanda ake cewa tuwo na maina, ko kuma a ce dakan daka.
Shi ne abin da Shi
Shi kan daka tankaɗan bakin gado.
Ni na ga wacce abu ya faru da kanta, ka gane? Har yanzu tana nan ba ta aure ba. Ka gane? Na santa, ta sani sosai. Akwai wani ba Allah da yake santa, zai aure ta, kuma mutumin kirki ne gaskiya, yana da rufin asiri daidai gwargwado, yana santa. Amma shi wanda yake son nata ba mahaifiyarsa ba ce a gidan. Ina da amma dai families ne, kamar ko matar kanin babansa ne ko yayan babansa, sai take da interest shi akan ko wacce take son ta take so ya aura. So da yana da ladabi, na mata biyayya da sauransu, ka gane?
Haka ne.
Sai ta san yadda ta hana shi kuma ga wacce yake so fa.
Auren waccan.
Ta san yadda ta hana shi auren waccan din, ta liƙa masa wacce 'yar uwar tashi. Ka gani? Saboda yana dan abin hannu, kuma yayi karatun sa, yana dan jarin sa, yana da wannan. To kaga irin wannan abin da yake faruwa. Kuma kamar misalin da a oga ba mu misali yanzu haka kafin ya fita, yake cewa akwai wanda shi ma faru shi real life. Shi yana ga wacce yake so, amma mahaifiyarsa ta dage akan lalle lalle sai dai a ruwance. Sannan daga baya mahaifinsa nan ma ya dage lalle lalle sai dai a ruwance. So sai kasance an raba masa hankali. Mahaifiyarsa ga wacce take so ya aura.
Mahaifinsa ga wanda
Mahaifinsa ko ga wanda yake so ya aura.
To kaga yanzu wani ɓangare zai bi kenan?
Shi kuma ga wacce yake so ya aura. Ka gane? Karshe dai Ya je ya aurensa babu wakilcin iyayensa. Ka san da ya halatta miji, ka san ya halatta a musulunci namiji zai iya auren mace ba tare da iyayensa ba.
Iyayensa,
Na ce ba tare da iyayensa ba, zai iya waliyin kansa.
Ba tare da wai sanin su ba.
Saboda shi namiji dama ka san shi yana iya wakilta kansa, ya karɓi aurensa da kansa. Mace ce ba da mata aure da kanta, dole Ka gane, shi yasa zaka koda a wajen aure wasu na mistakes ce waliyin ango, a'a, sai dai wakilin ango.
sai da waliyinta.
Sai dai wakilin
ango. Shi ango a ƙashin kansa zai
shi ma waliyin kansa ne kenan.
To sai auren ba tare da wannan iyayensa ba, ya je aure yarinyar ya ba wacce mahaifin ke so ba, ba wacce mahaifin take so ba, har yanzu ko suna tare. Amma sai dai matsalar take faruwa shine har yanzu mahaifiyarsa ba ta Ba sa jituwa sosai.
Ba sa jituwa.
Kamar yadda aka san ɗa da mahaifiya, za ka ta zauna su yi wasa, ta ba shawara, ya ba shawara, duk wanda sai kasance ya ja baya.
Saboda ƙin bin wannan ra'ayin nata.
Eh, to amma kaga abin da yake wakana a nan, wani lokaci iyaye su ma suna da nasu kura. Ba sa duba me ya kamata su yi wa 'ya'ya, saboda suna lura da cewa ai mun haife ka, ko ka ki ko ka so, dole
umarnin mu za ka bi.
Wannan akwai wannan.
Wanda mu a arewacin Najeriya wannan tafi kamari. Amma ta kudancin Najeriya ba a damu da wannan ba, don 'ya'ya a can suna da freedom. Amma mu a nan arewacin Najeriya dole muna bin umarnin iyayenmu ne, ko da muna son abu a zuciyarmu, in suka nuna ba sa son abin, mu ma dole za mu kyamaci abin, mu koya wa kanmu kin abin ko da ba ma so.
Mukan kyamaci.
Kuma daga ƙarshe wa'insu yakan yi musu illa, za su yi biyayya ne, amma kuma kuna na zuciyarsu.
To ai shine kamar misalin ɗazu da aka kawo yanzu, idan aka samu wadda iyayenta suka ce lallai ga wanda suke so su bata ta aura, ba ta son shi, amma me don taima iyayenta biyayya sai ta aure shi. A ƙarshe me ake samu? Ko ta kashe mijin, ko ta illata shi, ko kuma ta gudu. To kaga menene? Ta yi wa iyayenta biyayya akan abin da ita zuciyarta ba ta so, amma kuma a ƙarshe ai nadama ta shigo.
Ya sosai. Duk dai ka daɗa duk ka rage. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce iyaye su dinga tsayawa su duba, su tantance, su gane cewa a matakin farko ma musulunci ya yi hani da haka. Saboda abu ne wanda bai da gurbi a musulunci a yin auren dole ba, saboda tilasta ma mutum ya auri abin da bai so. Ka gane, da sunan dan kai ka haife shi, da sunan dan ya maka biyayya, akwai takurawa, akwai kuma son zuciya.
Akwai takurawa.
Dan ni in ka tambaye ni, son zuciya na matakin farko shine wannan, iyaye su rinka tilasta 'ya'yansu saboda wani ra'ayi na karan kansu su auri wanda ba su so. Da gane, idan kika tura ma batun cewa wai ai wata tana guduwa ko kuma wata na kashe mijinta, ka gane, saboda shi wani abun ko ɗazu da ka ji na ce maka mafi yawanci sai a yi ta maganar arziki, maganar kwaɗayi. Gaskiya akwai iyayen da wallahi ba wannan ma ɓangaren ba ne. Wani wanda ake haɗawa, kamar auren da ake haɗawa, wani za ga bai da komai. Shi ne kamar yadda na ce maka da farko, na ce maka za ka iya ganin uba yana ganin gaban shi, na cewa yana ganin gaban shi, ma'ana yana da dukiyar shi, yana da kasuwancin shi, yana da rufin asiri.
Ba komai.
Wannan yaron ma da zai ɗauka ya ba 'yar shi, ƙarƙashin shi yake. Ka gane? So ba tare da kawai wani zai, akwai wanda za ga wani ƙarfin iko ne ma, ba wani wai sai ya wani shawara da kai ba ko wani abu, kawai zan baka 'yata.
Zan baka 'yata.
Kuma ta zauna ba tare da ya je ya ji
Ta zauna.
Wannan a da ke
Ra'ayin yarinyar ba.
Har yanzu ana haka.
To yanzu kana ganin a wannan zamanin da muke a yanzu akwai wanda za a yi wa wannan,
Ana yi.
Yana faruwa.
kana ganin a zauna auren?
Ka ji ne?
Ita fa wannan mawuyaci ne fa a ce ba ta da wanda take so fa a gefe.
Kin ji ne? A'a, Saya ki ji.
Kawai. To.
In dai akan wannan gaban ne, yana faruwa da yawa.
Ba a ce baya faruwa ba.
Saya ki ji ni mana. Yana faruwa da yawa. Abin da yasa na ce miki yana faruwa da yawa shine wa'insu 'ya'yan masu shi ɗin ba sa samun samari a lokacin da suke buƙata, saboda wa'insu samarin suna tsoron su fuskance su ma da maganan soyayya.
fuskance su sosai. Akwai
Shi yasa sai a musu wannan haɗin ke.
So kuma su iyaye sai su ga 'ya'yan sun kai lokacin da ya kamata a ce sun aurar da su, amma a rashin wa'inda suka zo suka saya a kan neman su, shine iyayen sai su yi musu hukunci da haka.
Yanzu tunda ka ce
Kuma 'ya'yan, in 'ya'yan halak ne, in dai uba ya kawo miki miji, za ki iya ce kin yi na'am, In kika yi biyayya, tabbas za ki samu albarkan abin. Amma wani lokaci ana samun matsala, shine babana ka aurar da ni ga wanda ni bayi da abin da yake burge ni bare in so shi. To a gurin ake samun matsala. Wani in an yi auren za a je gida, tana goranta mishi, "Bayan gidan ma na ubana ne, bayan baka da komai ubana ne ya ɗauki ɗawainiyar aure na da kai." Zai zama da cewa biyayyan auren ma babu.
Ba za a, to ai mafi yawanci ma irin wannan ba a fiye samun biyayya ba.
Kwarai da gaske.
Saboda me? Kamar yadda ka faɗa, ta san mahaifinta shi ya bashi gidan zama, shi yake ɗaukan nauyinsu. To wanne mutuncin shi za ta gani bare ta girmama shi a matsayin shi na mijinta?
Shi yasa na ce wannan abu da ya faru a ya faru a shekarun baya, amma a yanzu gaskiya bai cika faruwa ba.
Hajiya Habiba, wannan ɓangaren da yake magana, idan zan tambaye ki, shin idan ya zama haɗa su aka yi kenan, koko dai dan ba ta son shi ake samun wannan?
Idan ya zama na haɗa su aka yi, ai duk wanda aka haɗa, mafi yawanci wannan haɗin ba kowa ne ake haɗa su ake samu tana son shi ba dama kawai aka haɗa su. Mafi yawanci irin wannan na haɗin ba fa so ne a tsakaninsu ba.
Eh, amma kin san akwai wanda ake yi,
Kafin a ce an samu wanda dama suna so ɗin, kalilan ne.
Eh, abin da nake so ki gane shine akwai wanda ake yi a matakin farko, ke a matsayinki na mace da shi kuma namijin, za a ce ku je ku zauna ku daidaita kanku.
Ku daidaita kanku.
Kin ga akwai wannan, kin gane? Wani kuma wanda zaki ga daidaita kanku ɗin nan da aka ce ku je ku yi, shin ko kun daidaita din ko ba Sai an yi, saboda dama can shine ra'ayin su iyayen, shine abin da ke ransu.
Ko ba ku daidaita ba, sai an yi.
Ransu.
Akwai inda kuma za ka ga wani uban, ka gane, musamman irin gidan da ya zama aka ce wa da ƙani. So idan uban shi ke da kumbar susa, yake da ƙarfin faɗa a ji, ka gane, ko da saboda ni na gani ga nauni ni ba jiyo ba, ko da ƙanin nan nashi bai san abin, amma da saboda har yanzu za ga akwai wata Yawa, akwai al'adar nan ta idan mafi yawanci Hausa za ga suna wannan, kamar yanzu a ce ni da Malam Hassan wa da ƙani ne, yana da 'ya'ya mata, ka gane, ni ma ko ina da 'ya'ya maza.
Saboda ya masa biyayya kenan.
So mafi yawanci zaka ga an ce kila shine maɗaurin auren su, ko da wani gari yake, ka gane, ko kuma ni ne maɗaurin auren 'ya'yan shi, ko da wani gari yake, za ka ga an tirsasa a ce sai an je wannan garin can a je a ɗaura Wuya ba kaga wannan abun ma yana daga cikin abubuwan da suke cima mutane ƙwarai.
An kai ɗaurin auren can.
Ya kamata a ce iyaye su riƙa duba shi ma irin wannan abun dan sauƙaƙawa. Akwai wani za ka ga misali yanzu kaman Kano da Maiduguri ma dama dama, amma a ce kaman Abuja zuwa Maiduguri, kaga wani tafiya ce mai nisa, ka gane, ko kuma daga Abuja zuwa a zo Kano ko Katsina, ka gane, musamman a irin wannan lokaci da ake fuskantar barazanar rashin tsaro, sai ka ga an ce auren wuya ba ga kanan ku kai da kake da 'ya'yan da zaka aurar da su mata,
Tafiya ce
Kana raye.
Kana raye kuma kana garin, sai a ce ai sai an je asalin garin.
Ni ma wannan abin na samu na experience wannan abin, dan ni ma ya faru akan ido na.
Ka gane?
Akwai wasu a Jos suke, nema ya haɗa su, soyayya ya yi ƙarfi, aka zo maganan aure, har an gama komai da komai, an sa ranar aure. To ainihin iyayenta ba 'yan Plateau ba ne, 'yan Taraba ne, suna boundary ne can Mambila, boundaryn Kamaru, boundaryn mu da Kamaru. Sai da aka sa ranar aure ana sauran sati ɗaya, sai iyayen yarinya suka ce ba su yadda a ɗaura aure a Jos ba, sai dai a je Mambila Ɗaura
A ɗauro auren.
Ka duba To ka duba da irin wannan abubuwan.
auren. Ango ya rikice, kuma ba dama ba wai yana da ƙarfi ba ne. Hidiman aure an yi ne na haɗaka, Aboki, abokai, wannan ya kawo gudumawa, wannan ya kawo, an dai taimaki kai, a yi hidima cikin rufin asiri.
Ya ku bayi ne iri na kenan.
Sai ga wani babban tonon asiri yana son ya kasance. Daga ƙarshe yaron ya ce shi auren nan yana ganin zai haƙura. Yaushe zai ɗauki mota guda biyu daga Plateau ya making ɗin transportation zuwa can, ya sake ɗaukan wasu kuma daga can ya dawo da su, in suka zo hidiman bikin kuma still shi zai sake ɗaukan mota a mai da su gida?
Saboda an tsaurara.
Gaskiya abin da wahala kan.
Ai sai ya aure uku a aure ɗaya.
Ya, sosai.
Da gaske ne.
Sosai. Ya sosai shine.
Sai ya kashe kuɗin aure uku a aure ɗaya, kuma dama aure ɗayan ma kuma ƙaro karo aka yi don rufa wa kai asiri.
Na gane.
Ko ba haka ba ne?
Irin abun nan da ake cewa tantana, ake cewa ko contribution, wanda za ga matasa duka ana ɗan irin wani ɗan maka gidauniya, kaza kaza, wane ya kawo kaza, wane ya kawo kaza. Ana
To sai aka zo sai ga babban proposal ya bayyana, babu shiri.
So yaro ya ce shi ya hakura da aure. Yarinya kuma ta ce ita in ba a ɗaura aure ba za ta tafi yawon duniya.
Inna lillahi.
To fa.
To ka gani.
Ta kira iyayenta a waya a can, ta ce tun da aka haife ta bata san su ba, ba su san ta ba. Tun da auren mahaifiyarta ya kare, ta kawo ta nan Plateau tana shayar da ita har ta kai misalin aure, ba su taɓa neman inda take ba.
Kai ka ji.
Sai yanzu da aure ya taso.
Sai da Aurenta ya taso tukuna suke da iko a kanta.
Wannan abin gyara zama ne.
Don haka ita ba ta yadda da wannan umarninsu ba. Za ta yi aurensu za ta yi aurenta, ko su sa mata albarka
Ko da
ko kar su
ko kar su sa mata albarka, Ubangiji ba zai kama ta da laifi ba, dan dama ba su ɗauke ta ya ba.
Kai kai ce, kai ce. To ka ji ko?
To wannan maganan kuma ya sa kakar yan a can sai ta fashe da kuka saboda sunan kakar aka sa. Sai ta ce ba za a yi wa takwaranta irin wannan cin kashin ba. Sai ta umarci mutum biyu daga can, maza da mace ɗaya, su zo Jos a yi hidiman aure. Duk wanda ya sake ɗaga hankali akan auren nan, wallahi bata yafe mishi ba ko bayan ranta. Tana ganin yan tana zuwa mata a mafarki tana kuka.
Kaga
Sai kaka ta daɗa rikita yara.
Lamari ya girma.
Ai daga can dole hakan aka yi. A satin auren ba a ɗaga auren ba. Ana gobe za a ɗaura aure, sai ga iyayen suka zo. Duk wani abin da a yi na al'ada, waye waye waye, aka ba su, aka ce su kai wa 'yan uwa.
To ka gani.
Haka ya aure, yanzu haka yaran su uku. Kuma tun da suka yi aure ba a taɓa samun matsala ba. Iyayen dangin miji, ɓangaren dangin miji, kullum albarka suke sa wa 'yan, saboda tun da 'ya'yansu suke aure ba su taɓa samun yarinya mai hankali da biyayya irin wannan 'yar ba.
Suna sa.
To ka gani.
To kin gani, ta tashi a cikin maraici. Kuma wani lokaci iyaye maza sai kaga suna kyamatan wai su sake wa mace tarbiyyan 'ya'ya. Ita kuma Allah sai ya taimake ta, ta samu tarbiyya da nutsuwa, saboda ita uwar tunda ta kashe aure, da ta zo ta yi aure a Jos, ta tashi a gidan malami ne.
Ya blessing ɗinta, ya bata baiwa. Allah sarki.
To sai yanta ita ma ta tashi cikin tarbiyya. To kin ga shi rayuwa wani lokaci wai rai da buri, abinda mu muke so daban, abinda Allah kuma ya tsara mana daban. Yana da kyau kuma a koda yaushe mu dinga ɗaukan tsarin da Ubangiji ya yi mana, saboda shine tabbatacciyar gaskiyar lamari. Mu namu shiryawa ne.
Tabbas.
Yauwa, don haka wani aure zaka ga a yi nan a yi can, amma Allah ga inda ya tsara.
Malam Abdulrashid.
Son zuciyata daban, son zuciyanki daban, amma Allah ya sa za mu yi aure da ke, baki so na bani son ki, Allah ya kadarci hakan kuma sai ya faru.
Haka ne.
Don haka mu san wannan ma yana nan.
Gaskiya ne wannan.
Yauwa.
Malam Abdulrashid, tabbas wannan duk abin dubawa ne. So kuma idan muka lura, ai duk muna magana ne na abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Kuma still din muna magana ne akan yadda ake tsaurara ma al'umma, shin a kawo wata hanya da za a ce da an guje ma ta gane, wanda wannan ina ga shi zai kai Malam Hassan kaman wani al'amari da ya faru a Katsina ta ɓangaren sector din asibitoci da dai makamantansu, ka gane, wanda ina ga kaman kai ka zo da labarin ma na cewa wata mata mai ciki ko?
Wallahi tallahi, ka san irin haka yana faruwa in ka je asibitoci da dama za ka ta jin korafe-korafe daban-daban. Asibiti komai girmansa komai kankantarsa sai ka ji korafe-korafe. Wannan wace mace ce mai ciki ta je asibiti ba ta da lafiya, ba wai ta je antenatal ba ne.
Ta je haihuwa ta je?
Ba haihuwa wace gaskiya, amma da juna biyu, ka san aka ce oxygen ai ba na jin matsala ce ta haihuwa, matsala ce dai gagaruma gaskiya,
ta numfashi. Inda duk saboda duk in ka ga mutum ya kai ga gargarar da aka sa mai oxygen cylinder ɗin nan dan yayi supporting din shi, to ya zama
Jikin ya kai wani
Jikin yayi tsamari.
cewa bai iya yin numfashi da kanshi sai an bashi wani an agaza mai da wannan.
An tallafa masa.
So
Ita wani, ka gane, ita matar ta rasa ranta ne a sakamakon batun ne fa na biyan kuɗi ba. Ka san an kaje asibiti da dama, wasu, ban ce duka, wasu daga cikin asibiti za ka ce ba sa karɓar kuɗi cash, sai dai ka musu transfer. Wasu kuma za ka ce ba su ma da POS ɗin, sai dai su tura ka wani gurin, je ka can ka ciro kuɗi wajen mai POS. Ka gane?
Sorry, ba sa karɓa kuɗi cash sai dai so wannan wani sabon policy ne aka fito da shi.
Nasu ba, amma ba na ƙasa ba, nasu na asibiti ne.
Yawwa, wanda suka
Eh, akwai gurin da ba sa karɓa gaskiya.
Wannan cikin akwai wannan asibitin Aminu Kano, na jin ban sani ko shi ne Su kansu ba sa karɓar transfer, sai dai ka ba su cash. Ina jin ban sani ko shi ne ko da wani asibiti, na manta da gaskiya. Ka gane? To asibitoci da dama za ga ba sa karɓar transfer, sai dai ka ba su cash. Ban san me dalili. To ita wannan baiwar Allah ta rasa ranta ne sakamakon wajen biyan kuɗin aiki, kuma ka san ba za a yi maka aiki ba sai ka fara biya.
Sai ka fara biya.
So ita ba cash a jikinta. Ka gane? Sai kuɗin account ta ce za ta tura, suka ce shi cashier ya ce ba sa karɓar transfer. Aka yi aka yi ce ba zai karɓa saboda doka ce ta asibiti. Shi kuma kaga yana yi ne domin ya kare aikinsa.
Domin aikinsa.
In ya ce Ya karɓi transfer, zargi zai shiga. Za a ce wataƙila ya karɓar da yin ciwa-ciwa ko wani abu, ko ka gane, ko kuma ya ba da account ɗinsa an tura, ka gane, sai zargi ya shiga, ƙila ma kuma ya rasa aikinsa.
Haka ne.
So shi ya kare mutuncin aikinsa ne kuma ya kare doka wajen aiki, saboda umarni ya kawo shi daga sama. Ka gane?
To irin wannan abin da yana faruwa musamman a asibitin gwamnati.
Da wuce na gwamnati.
Ya fi faruwa.
Ya faruwa nan.
Saboda gwamnati wani lokaci za ka ga ka kawo mara lafiya, a zo kansa ma a duba shi aiki ne.
Kwarai da gaske.
Za ka ga suna yin wani abin da bai da muhimmanci ga wanda yake bukatan tallafi na gaggawa, yana bukatan taimako ta gaggawa, amma ba za a san yana nan ba.
Taimakon gaggawa.
Sai ka ga ana yin abu nan, abu can, abu can, sai an cika wancan fefan, sai an cika wancan fefan. Amma in ka kawo asibitin kuɗi, wani lokaci in ka zo hankalinsu na kan patient ɗin da ka kawo ne.
Da su ake ƙoƙarin ɗaukan kama a shigar da kai.
In har aka zo ba za a yi wani abu sai an samu an settling ɗin komai, ka dawo inda ake so, an yi baka kula wanda ya kamata, kafin a dawo daga baya a fara bin diddigin ya za a yi, ya za a yi.
Gaskiya.
To kuma wannan sakaci ne na gwamnati. Gwamnati ta ɗibi ma'aikata, amma kuma ma'aikatan su kansu gwamnati sun san ma'aikatan suna aikata irin wa'innan kurakuran.
Kaga gaskiya wannan abu ne wanda bai dace ba. Abu ne abin takaici.
Gaskiya babban lamari.
Ka gane? Ya kamata a
Yanzu gashi kamar yadda ya faɗa, har an rasa rai saboda wannan abu.
An rasa mutum biyu. Da ciki ce.
To tari da yawa, tari da yawa kaga ana koke, musamman dama ɓangaren lafiya, asibitoci haka, musamman na gwamnati. Ana mutane da yawa suna koke game da haka. Ko da ba wannan ɓangaren ma na wai biyan kuɗi ko makamantu, kamar yadda ka ce, irin ma likitoci ko kuma ma'aikatan asibiti da suke ikirarin su sun je sun shiga wannan aikin ne don sadaukarwa da taimakon al'umma, ka gane?
Ga al'umma.
Kuma kaga an zo ana samun akasin haka. Saboda idan ma zan dawo kamar ɓangaren matan da suke da ciki, zaka ji matan da suke da ciki suna korafi sosai, wa'annan unguwannin zoma ake ce masu ko su ne nurses ko?
Unguwar zoma.
Eh, unguwar zoma, midwifery da sauransu, yanda suke tsangwama su da hantara da zagi da makamantansu.
Unguwar
Har duka.
Ka gane? To wanda bai dace ba.
Har duka, gaskiya.
Ka gane?
Haka ake har da wannan fa.
Wata zaka ga irin koda ke dan kin samu dama, Allah ya kaddara cewa wannan shine ɓangaren da zaki zo ki aiki a shi, wata ta haife ki, wata ta yi ya da ke, ka gane? Wanda kuma ya kamata a ce duk wanda ya tsinci kanshi a irin wannan kadamin, yau a ce ke unguwar zoma ce, ai ya kamata a ce kina lallashi ne, kina lallaba wanda bai da lafiya.
To gaskiya su ba haka suke ba.
hantara. Ka gane? To wannan kenan. Yana da kyau kuma a ce gwamnati ta samar da tsari. Ban ga dalilin da za a ce wai idan ma ya zama dole a matsayinka na marar lafiya ko kuma ka kawo marar lafiya cewa sai ka biya kuɗi, ka gane, Sauran za a saurare ka ba.
sannan za a saurare ka.
To wannan bai kamata ya zama dalilin da za a ce sai an sa, tunda har ya zama cewa daga baya bayan an gama maka treatment, an samu sa'a ka warke, ai ana kawo ba da bills ko da zaka in kafin a sallame ka ka biya
Kafin a sallame gaba ɗaya abin da ake binka.
Ka biya duk abin da ake binka. Saboda irin wannan case din, kwatankwacin wanda malam sai magana cewa ya faru a Katsina, ya faru a Suleja, wanda shi wannan yarinya ce ma, ka gane, yarinyar shi ce ya kawo asibiti, aka kasa yi mata duk wani abin da za a ya kamata na farko, ka gane, taimakon gaggawa da sauransu, har ya kai ga wannan abin ya ja ta mutu. Daga ƙarshe, saboda ba musulmi ba ne, ya zo ya yi ikirarin cewa sai an biya shi diya, shi an kashe mai yashi ne da gangan. Likewise, ba zan manta ba a Sokoto ma, duk da dai na mance yadda asalin labarin yake, wanda wani likita, ƙwararren likita ne. Saboda me ya ƙwararren likita, shi da kanshi ya zo yake cewa da gangan aka kashe mai mahaifiya, kashe mai mahaifiyar shi aka yi, ba zai yadda ba, saboda ai ya san, ya ce da an yi mata kaza da kaza daga lokaci kaza zuwa kaza, Mahaifiyar shi ba za ta mutu ba.
To yanzu kaga shi bai yi wannan saboda ya ga wannan shi aka taba kenan ko?
Eh, to kin gani duk irin abubuwa irin haka suna faruwa.
Ya san da cewar da an mata kaza, an mata kaza, da ba a samu kaza ba, duk da cewa dai ai dama lokacin ta ya riga yayi,
Ka gane?
Ya riga
za ta tafi, amma me ya san ya gano cewar rashin kaza da kaza da ba a mata ba shine ya sa ta tafi.
So
To wanda a sauran mutane irin haka suna yin waɗannan abubuwan, ai ba sa irin waɗannan.
Abin da yake da akwai a nan, wani lokaci, Malam Hassan, kaga manyan likitoci da gwamnati ta ba su aiki saboda taimakawa al'umma, su a nasu sun mai da abin kasuwanci.
Yawwa, abin da zan ce kenan.
Gaskiyan kenan. Za ki samu likitocin sun haɗa kuɗi sun buɗe wani private organization nasu.
Private hospital.
Private hospital nasu.
Malam Hassan, wannan ya tuna kamar mun taɓa tattauna kwatankwacin irin wannan magana.
In suka buɗe private hospital nasu, in aka kawo patients asibitin gwamnati, za ka ga ana ta haka, ana ta haka, ana ta haka. Daga ƙarshe Sai a ce ko da gadon ma babu.
Ko ma a ce ma ba gado.
Daga ƙarshe wani daga ciki ko agent zai ce, "To in kuna gaggawa ga asibiti kaza."
Zai masu recommending asibiti ya bai kuma asibiti.
Sai ka je asibitin kuma sai ka samu likitocin da suke wannan asibitin su ɗin ne dai za su maka treatment.
Asibitin su. Su ɗin da ka gani a can.
Kwarai da gaske na faruwa sosai.
So gwamnati ya kamata ta farka daga bacci da take yi a ɓangaren kiwon lafiya. Abu ne mai muhimmanci saboda rayuwar mutane yana gurin. Hakkin al'umma kuma ba zai bar jama'a ba. Kuma gwamnatin ita kanta ma hakkin al'umma ba zai bar ta ba. Su wayannan sun karɓi sun ɗauki alkawarin za su yi aiki saboda Allah.
Yanzu kenan, ina fahimce ka, Abdulrashid. Yanzu duk wannan turka-turkai ma da muke magana da ake, shin laifin gwamnati ne ko kuma laifin likitoci ne? Saboda kar mu manta fa, a wannan Najeriya still da kake maganar gwamnati ko kuma muke maganar cewa su ma'aikatan ɓangaren kiwon lafiya, tari da yawa su zaka ji sun ma sha tafiya yajin aiki, wanda suna kuka ne bisa cewa gwamnati ta kasa sauke haƙƙin da
suke da buƙata.
Da suke da buƙata, ka gane? Sannan still za ka ga ko da kake maganar gwamnati, still duk wasu manya da za ka gani waɗanda suke riƙe da madafun iko, idan suka tsinci kansu a wata makoma ta rashin lafiya wadda ta yi kamari, duk ba Ba Najeriya ba su tsaya asibitocin ka gane?
Waje suke fita. Asibitocin da muka saba zuwa suke zuwa ba.
Shi yasa ni na kawo gwamnatin a ciki. Dalili kenan, saboda su da 'ya'yansu ba a duba su a Najeriya.
Kwarai kuwa.
Talaka kai ake duba ka a Najeriya.
Kwarai da gaske.
Kuma talaka ya zama bola shara. Kuma amma yana da amfani a lokacin da siyasa
Lokacin zaɓewa.
Zaɓe.
Ya zo.
Tari da yawa haka.
Za ka kasance kana da gata da 'yanci, a lallaba ka, abin da kake so za a yi maka na ɗan lokaci. To amma a kan maganan kiwon lafiya, an ka duba na ɓarawo, an ce a dubi ta
An bi ta
Mabi
mabi sawu. Ko ba haka ba ne? Yauwa, su likitoci su ne hakkin abin nan yake kansu, kuma sun ɗauki alkawarin za su tallafa wa al'umma.
Yawwa, shine abin da zan ce, ko da gwamnati ba ta yi abin da suke so ba, amma ai sun ɗau alkawari.
Kuma alkawari yana cikin aikinsu. Kuma Aikinsu sadaukarwa ce.
Yawwa.
Ko kana bacci a gida, an aka ce maka ba lafiya, za ka tashi ka zo saboda ka ceci rai. Abin da ka karanta kenan. Kuma amma mutanen ba haka suke ba. A asibitocin da suka buɗe nasu na
Na karan kansu, na ƙashin kansu.
A nan suke nuna wannan abin nasu.
A nan suke nuna wannan bajintar. Amma a makarantar gwamnati,
A asibitocin gwamnati.
Asibitocin
Yawa, asibitin gwamnati, sai abin da ka gani, saboda a nan ne
Ka gani kawai.
Na farko,
marasa galihu suke zuwa.
Ni kiran da zai yi nan shine, dukkan abin da faɗa haka ne, yana faruwa a asibitoci da asibitocin gwamnati. Wannan sakacin rashin zuwa kan lokaci, likita yana gida ko bai zo ba, a kira shi, ga patient ka ga yana wani, ka gane, ko kuma likitan ba zai aiki ba, sai yawanci ga aikin likita amma ga nurse ne suke yi.
Wani ma sai ka ji ya ce shi ya kayyade akwai adadin
Kwarai da gaske.
Da zai duba,
mutane nawa zan gani. To yanzu ya ce zai ga mutum 20, mutum 25 sun zo, wannan biyar din ya za a yi da su?
Hajiya Habiba, ka mi haka da ke.
To.
Karki manta fa, duk babban asibitin, musamman General Hospital, ba fa likita ɗaya ba ne, ka gane? Kuma ina gani duk wani fanni, tunda za ga segment segment ne, duk wani fanni za ki ga shi kanshi wannan fannin ba likita ɗaya ba ne. Sannan shi kanshi wannan likitan mutum ne Yana da iyali, yana da wasu dai activities ɗin bayan wannan na kiwon lafiyar da sauransu. To ya kamata shi ma ku mai uzuri.
Wannan ba hujja bace. Wannan ba hujja bace.
Ya faɗau ragamar zai kiyaye lafiyar al'umma fa.
Ya sa ya da kace zai fito aiki ƙarfe 8, zaka tashi ƙarfe 4.
Ko kana
Bai shigo ƙarfe 8 ba sai ƙarfe 10, kuma ya ƙayyade adadin waɗanda zai gani. To wannan lokacin da ya ɓata kafin ya zo ofis fa, shi kuma mutanen da ya zo akan lokaci, ai zai samu damar da zai ga adadin waɗannan mutane. Rashin zuwan shi akan lokaci shine ya sa fa ba zai samu damar ganin waɗannan mutane, har ya zama ya ba da wani takaitaccen mutanen da yake sanya.
To bari in kara muku, bari in kara muku
A jira ni in baki in maki togaciya ga wannan.
To ba ta
Najeriya ƙasa ce da idan ka ce kana amfani da source ɗaya ne don ɗaukar ɗawainiyarka, ba za ka iya ba. Ka gane, wannan source ɗaya na da ka ɗauka cewa shi ne hanyar da kuɗi suke shigo maka ba zai wadatar da kai ba ka iya ɗaukar ɗawainiya da wasu abubuwa da suke yi. So mafi yawanci irin waɗannan likitocin zaki ga kamar yadda kuka ce, wani ma ba lalle bai ne yana da private hospital nashi, ka gane, amma akwai private sectors na ko Benet hospitals ko wasu wajaje dai da yake aiki, wannan yake gudanar da wannan profession din nashi na likita. To ta iya yiwuwa duk irin wa'annan waje yana kasafta wasu lokutan shi ne da wani abun nan.
Wannan ba wannan gabar ba za ta yi ba.
Ka gani a aikin
da aka riga
aiki, ka gane, idan patient ya zo a cikin wannan, kaga likita yana gida, za a kira shi 11 dare zai zo, saboda a cikin oath
aikin likitanci
Wani ma ƙarfe 1 dare.
Rantsuwa da suka yi, za sai ka sanu ka amince ko da shi aka kira ka emergency za ka zo. Da wani lokaci har a weekend ana kiran shi in akwai buƙatar haka.
Sosai sosai.
Ka gane, babu wani batun ka ce a wai
kana da wani hanya da za ka dinga samun wani source.
So da yawa a cikin lokacin aikin su suke bata su je su wani abu da sabgogin su na daban.
Haka ne.
Kamar yadda ta faɗa, ba zai zo da wuri ba. Yanzu ka je asibiti, ba yanzu mana ƙarfe 1 ba, in ka je ka samu wani likitan bai fi minti 10 da zuwan shi ba. Sannan fa in ya zo, kar ka manta, ba wai yana zo ya fara aiki ba, wataƙila sai a nan zai breakfast, sai ya kalli labaran ƙarfe 10 kafin ma su wani je fara aiki, sannan ya dressing ya fita wajen aiki da sauransu. Kaga akalla awa 1 da wani abu, wanda a cikin awa ɗin ya kamata a ce idan consultant da ya ga mutum biyar ko sama da haka.
ya ɓata lokuta.
Sannan kuma again, baya ga wannan ma, wannan akwai wani issue da ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali akan shi, ko in ce an tsaurara shi.
Abinda ma ni yake ban takaici.
Kaga misali kamar wannan mata da ta rasa ranta a Katsina, ya kamata a ce Ya kamata a bincika, sannan ita hukuma a wannan asibitin wannan hukuma asibiti ya kamata su tsaura, su sauƙaƙa wannan doka ta yin transfer.
A binciki waɗannan mutane. Saboda ai sakaci ne ya kawo haka.
Kaga ba wani abin da suka bayar daidai ne cewa a ba da cash din saboda wani dalili nasu, ka gane. Amma ya kamata a ce idan mutum ya zo emergency irin mutum oxygen wannan, ya kamata a ce an karɓa, ko kuma shi wannan cashier ya je ya layin complaint ga fa abin da ke faruwa, mara lafiya ce kuma emergency, amma ba ta da cash sai transfer, ya kamata yi.
A saurare shi.
Malam Hassan,
Sannan abu na biyu da nake sai magana shine wannan batu na police report.
Bari ya gama.
Police report shi wani ina ce mutane zuwa za ga ayi na yadda ce police yana taimakawa wajen a tabbatar authenticity na patient.
Ana rasa rai a
Ka gane?
Point ne wannan sosai, eh.
Authenticity na patient, saboda wani patient wataƙila dan fashi ne, zai je fashi, sai kuma a kawo shi. Kuma ka idan ka je ka duba shi a matsayin ka na likita, za a kama ka saboda dole, saboda wannan police report. Amma idan ya kasance accident ne genuine, ko kuma wani patient din genuine, a sakamakon ta'addanci aka masa ko accident yayi, idan an samu hujja kwakwara, ya kamata ce asibiti sun karɓe shi.
To
Amma wani lokacin sai ka sun ci ba su karɓe shi sai an kawo police report.
Gashi mutum an kashi unconscious, amma sai kaga sun ƙi karɓa.
Wataƙila kuma ba police a gurin. Ka gane? Kafin ka samu wani police report din, ya shiga wani hayyaci ko kuma ya rasa Sosai ma, mun ga case da dama wanda
Wani ma yana rasa ran shi.
Yanzu gaskiya tabbas Kaman wannan issue na transfer da cash, gaskiya wannan gaba ce mai mahimmanci sosai, ka gane, saboda gaskiya idan ya kamata ma a ce an ɗauki wani mataki na hukunci, ka gane?
aka rasa rayuka.
Gaskiya ne.
Saboda babu dalili, tunda har dokar ƙasa bata bada cewa wai dan ka zo da cash ko kuma dan ka zo da tsabar kuɗi ba, wannan yana daga cikin wani gurbi ko wani abu da zai hana ka daga cinikayya, musamman a irin wancan ɓangare na that has to do with lafiyar mutum, ka gane. So gaskiya wannan abin takaici ne, kuma rashin tausayi ne da rashin sadaukarwa, ya gane.
Gaskiya.
So yana da kyau ko ma ba wai gwamnati ba, a ita hukumar asibitin ta samu wani daidaito, ka gane, da zai kawo sauyi na cewa da cash da ko ba cash ba, ka gane?
Da babu, za a saurari mara lafiya.
Saboda yanzu ka gani gabar da nake magana da akan da shine mafi yawanci ai za ka ga wani marar lafiyan da bai da kuɗin da zai ɗauki.
Zai biya ɗawainiyar wannan asibitin dashi. To a wannan fa suna da shi, kawai sai dai saɓanin da aka samu magana cash ce da maganar transfer.
Wata abin da nake so in ɗaura kaɗan akan abin da kake faɗa, yanzu mun samu ci gaba a Najeriya wanda ko da POS ɗin nan ne, akwai print paper wanda an ba ka ba da kati aka cire kuɗi, akwai print paper da za a iya yin amfani da shi, alama ne na ka biya.
Ka gani? Ka biya, eh.
Kuma kowace asibiti tana da account nata da kuɗi yake shiga mata. So shi accountant shine zai tantance kuɗi kaza ga inda ya tafi, kuma ga receipt. Ko ba haka ba? Wannan abin ba wani takurawa ko kuma ba yana ma sarin su, saboda akwai asibitocin da in ka je in za ka yi payment za su baka receipt. Me yasa suke baka receipt ɗin? Ya kamata sai su yi receipt ɗin su duplicating.
Eh, dan ya zama shaida ba.
Su za su ajiye wani, kai kana da wani.
Kai ma za a baka wani.
Ina ma zargi akan cewa kuɗaɗen da ake ba lallai ma asusun gwamnati ke tafiya ba, saboda me yake dalilin za a ce sai dai ka bada cash? Ai kamata ce transfer.
Yau ya ce a ce transfer.
Tunda idan har direct zuwa aljihun gwamnati zai shiga, za su karɓi transfer.
Transfer mata yi.
Ka dai ji batu.
Idan kuma aka ce cash ne fa, bayan an samu cash din za a je a sa a wannan asusun gwamnati.
Abu ɗayan biyu ne yake tafiya. In ba a kara maka kuɗi a bills ɗinka na gado ba, za a kara maka bills akan kuɗin magani.
Magani.
Magani, sai
Sai a zare.
In ya so sai a zare.
a
Akwai ka corruption.
So ya wannan, a'a, Najeriya wannan ai ruwan shan mu ce.
Ka dai ji batu ba idan aka
To amma me ai mu gyara muke so a kullum.
Gyara muke so.
Ko da a ce ya zama ruwan shan mu, ba ma so ya ce a ce ya ci gaba da faruwa ba, har muna kiran shi ya riga ya zama jiki a gare mu.
Ya kamata ce gaskiya gwamnati ta duba. Gaskiya.
A kullun gyara ake so.
Kamar abin da yake da akwai, sorry S Awal, kaga aikin likitanci yana da tsari, yana nan kamar aiki ne na hukuma. Su shifting suke yi, wannan zai zo da safe, wannan zai zo da rana, wannan zai zo da daddare. To bai kamata a ce mara lafiya zai zo asibiti ya zo ya samu matsala ma wai sai an kira likita daga gida ya zo ba.
Ka dai ji Wannan ina tare da kai 100%.
Duk wa'innan abubuwa ne da hankali ya kamata ya yi aiki a nan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma gwamnati gaskiya ta sa ido kamar yadda na faɗa. Ɗan abin da take bayarwa ai yarjejeniya ne, ka yarda ne zan biya ka albashi kaza. Akwai aikin da ya fi wannan albashi, in kana so ka je ka nemi wancan ko sai ka
To tun da har ka yadda za ka yi, ya kamata kuwa tsarin da aka sa maka na dokar aiki ka bi shi.
Yawwa.
Eh, haka ne. So ala kulli halin dai kullun kamar abun ya ban dariya da da aka ce corruption, kace ya zama ruwan shan, ka gane?
Ya zama ruwan sha.
Wanda kuma in ka je ka dawo, wannan dai corruption din, wato shine cin hanci da rashawa, shine ya dagula, ya bi ya damalmala al'amura da dama a Nigeria, wanda kuma kullun magana ake cewa a yaƙi corruption a yawa, saboda gaskiya da a ce za mu yaƙe shi ɗin da gaske ko kuma an
Haka ne.
Da al'amura da yawa an samu gyara.
shirya yaƙa shi da gaske, da al'amura sun daidaita, sun saisaita, ka gane?
Da an ci gaba ma ba gyara kaɗai ba, ai da mun yi nisa.
So abokaina na wannan zaure, wato Idan Matambayi, wannan tattaunawa tamu ina ga nan za ta kawo ƙarshe. Wannan shine Idan Matambayi kashi na 13 a ƙarƙashin Idon Matambayi Network. Masu kallo, kar ku manta, ni ne naku Muhammad S Awal, a tare da ni akwai
Abdulrashid Ibrahim Wambai.
Hassan Abdulrahman Khalid.
Habibu Abdullahi Ibrahim.
To ku sake kasancewa tare da mu a wani podcast ɗin Idan Matambayi nan ba da jimawa ba. Kar ku manta ku bibiyi shafinmu na yanar gizo, wato Idon Matambayi Network, Facebook, TikTok, Instagram da kuma WhatsApp channel. Mun gode.